Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iktada bi hadihi ila mil jaza. Amma ba'du, yan uwa, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanzu da nake magana yau ɗin nan, a bari mu gani yahu. Yanzu da nake magana yau ɗin nan, muna wato 5 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan a 9 ga watan 8 shekara 2024, wanda kuma daga ƙarshe akwai wata matsala da muka ɗauko ta muke ta tattaunawa a kanta. Wasu sun fahimce mu tun ba su fahimce mu ba saboda dama asalin suna neman gaskiya. Wasu kuma sun ƙi fahimtar mu ba don ba su gane abin da muke faɗa ba, sai dan da gangan, saboda su ƙa'idar mutane ko wuta suka shiga, yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki zai saka da yawa cikin wuta ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi cewa shine laqad ji'inakum bil haqqi, mun zo muku da gaskiya, amma walakin na aktharakum lil haqqi karihuna, saboda mafi yawancin mutane ba sa son gaskiyar, shi zai sa su samu matsala ko a lahira. Allah subhanahu wata'ala cewa yi a matsayinsa cewa yi walau ba alhaqqu, da shi Allah alhaqqu yana bin ahwa'ahum, abin da mutane suke so shi zai yi. Cewa yi lafasadatis samawati wal ardu, da sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa da yanzu sun lalace, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ɗaya daga cikin matsalolin da suka damu yankin nan a yanzu shine babu kamar abin da ya shafi matsalar insecurity, wanda a ƙarƙashinta an shigo mana da abubuwa da yawa yanzu. Yana daga cikin bala'i mafi haɗari da muka hango, musamman malaman addini kullum suna cikin tsaka mai wuya. In kun ja baki kun yi shiru, mutane su ce laifinku ne. In ma kun yi magana ba tsira za ku yi ba. Wani ma sanda kake maganar yana iya fassara cewa kwangila ka ɗauko, kuɗi aka baka, shi yasa kake wannan maganar. So sai na gabatar da program shekaran jiya, kuma zan zo ina ganin zan canza ma program ɗin title, maimakon ta'addanci tsakanin 'yan sa kai da 'yan bindiga a Najeriya, to na ƙara da shin yaƙi ne mafita gare mu koko na daga cikin mafitar sai an ɗauki hanyoyi na sulhu da tattaunawa da mutanen da ake rigima. Sannan kuma a wayannan program ɗin da zan zo zan fara yi, idan mun yi su zan buɗe layin waya. Idan an buɗe layin waya, zan ba da dama duk wani wanda yake da magana a cikin wayanda suke ma'abuta karatu ne, ga nambar wayan mu nan, ya kira ya faɗa wa duniya dalilansa na cewa shi bai yadda ba a tattauna da mutanen nan don kawo ƙarshen matsalar nan. In fahimtar da muke kai kuskure ce, tashi ce daidai, sai mu sauka mu koma kan tashi, sannan ya kawo ma mutane mai mafitar. In ku abin da muke kira a yanzu shine mafitar, to ya kamata a ji tsoron Allah a duba abin da muke faɗa. Ƙaramin misali zan bayar yanzu. Yanzu Dr. Ahmad Gumi, da ba magana ba ce ta Allah da al'umma, da magana ce ta son zuciya da sarre, da ya kamata da ya ɗauko abin nan mu yaƙe shi ne. Amma lokacin da ya ɗauko abin nan, yayin da mutane suka san muna da saɓanin fahimta da shi akan abubuwa da dama, suka ga ba mu saɓa da shi ba a nan mun goya ma baya, da ya kamata su fahimci matsala ce hakan shi ya kamata a ce an yi. Da ba Allah ake dubawa ba, da son zuciya ake dubawa, ya kamata mu kishiyanci abin da ya kawo ne. Amma ita daidai, duk wanda ya kawo ta ko bai tare da kai daidai ne, sannan kuma ba daidai ba duk wanda ya ɗauko ka, duk yadda yake tare da kai, tana nan a matsayinta na ba daidai ɗin ba. So a irin waɗannan matsalolin da ake fuskanta a yanzu na kashe-kashen nan da ake yi, kafin watakila ka fara dama kai magana, zan saka wani abu, watakila mutane Su ainihin wato ji kafin ka yi magana. A ɗaya daga cikin hanyoyin da yanzu ake amfani da su wajen cinna mana wutar bala'i da rigima a arewacin Najeriya shine akwai wa'annan mutanen da ake cewa 'yan sa kai ne. Ba ma da'awar cewa 'yan sa kai dukansu mutanen banza ne. Kamar yadda abin da muka faɗa kenan, a kowace al'umma ana samun mutanen kirki da aka san mutanen kirki. To wanda laifi ya shafa shi ya kamata a hukunta da laifin da ya ainihin wato shafe shi. Zan ba da misali ɗaya daga cikin wato misalai na abin da ya shafi ita wannan rigimar. A kwanan nan mun haɗa wata munasaba da wani malami. Na ce ya fa kamata ku fahimci ita matsalar kisan nan da ake ta yi fa ta ɓangarori guda biyu ta samu. Yadda ake ganin 'yan bindiga na kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, ya kamata a gane cewa 'yan sa kai ma fa suna kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. To wannan rigimar ma dama ba za a taka ma 'yan sa kai birki ba su daina kashe wanda bai ji ba bai gani ba, to waccan ɓannar da 'yan bindiga suke ta kashe wanda bai ji ba bai gani ba, to dakatar da ita yana da wahala. To wannan maganan nan idan kai wani sai ya zo saboda ƙin Allah sai maka fassara kawai, sai ya ce ai kawai kana goyon bayan wato ta'addanci kake goya ma ainihin wato baya. Hasha wa kalla, wala mun fi ƙarfin mu goya ma abin da ya shafi harkar ainihin wato ta'addanci ainihin wato baya, tunda Allah ya ce wa annabi wala takul lil kha'inina khasima, duk mutumin da yake maha'inci ne kada ka kuskura ka ce za ka yi husuma wajen sai ka kare shi. Cikin abin da zan iya ba da misali yanzu ƙwaya ɗaya a kansa daga cikin misalai kafin mu tafi ainihin wato a kansa, abu ne kawai ƙwaya ɗaya yanzu sai mu wuce sai mu tafi. Algata malam, bari mu ba masu saurare misali ƙwaya ɗaya, bari su saurari wannan.
Abin da ya kawo wannan rashin zaman lafiya duk farko, abin da ya kawo wannan rashin zaman lafiya duka daga shugabanni ya taso. Matsala babbar da ta taso daga shugabanni, mutanen nan ba su son gaskiya. Lokacin da aka fara wannan tashin hankali, ina tabbatar maka gaskiyan magana, kamu ya kamari daga shugabanninmu ne da suka sanya 'yan banga, 'yan banga su shiga suna kashin Fulanin nan, ba abun da suka yi, ba su ji ba su gani ba. Shi ne gaskiyan magana. Duk wanda zai gaya maka wata magana bayan da wannan, to ƙarya yake, yayi ne don son rai. An tashi 'yan bangan mu suna kashin Fulani, ni a gabana an kece ma wani Bafulatani ciki, hanjin shi suka fito gabana, ina ji ina gani, na bar wurin, ba abin da zan iya yi. Na ceci wani za a kashe shi, suka ce sai dai suna so a ban man shi. Na ce a'a, ni ba zan iya ɗauka shi ba, amma dai su bar shi. Suka ce ba za su bar shi ba. Aka kashe shi gabana, gaban uwar shi, gaban baban shi, aka kunna mishi wuta ya toye gaban matar shi. To duk irin wannan tashin hankali da yake zuwa ba a tsawata ba, shi ya kawo abun. Su kuma Fulani suka ɗauki abun suka ce sai sun rama. Ka san dama shi Bafulatani ba mantuwa gare ba, ya ce sai su ce sai sun rama. Ramawa gar suka ce za su yi, ita ta kawo escalating, ya buɗe ya faɗaɗa wannan tashin hankali. Kuma shugabannin nan suna amfani da su wajen siyasa, suna amfani da su wajen kare ƙuri'unsu na zalunci. Wannan duk shi ya kawo wannan masifa har ta zo ta gagari kundila. Wannan shine matuƙa matuƙa ba mu tashi tsaye ba yadda za mu yi.
To ina ganin masu sauraro idan sun fahimci wannan bayanin a matsayin farko, asalin fa rigimar nan ba fa da jami'an tsaro ba ne da kowa da kowa, rigima ce tsakanin 'yan sa kai da Fulanin nan. Daga baya duk wanda ya shigo ciki ya shigo. To mu yana daga cikin rigimar da muke yanzu da adalcin da muke so a yi. Shin idan an samu wata al'umma ta kashe wata ba bisa ƙa'ida ba, shi kaɗai ne zai zamanto ɓanna, ko ko duk wanda ya kashe wani ba bisa ƙa'ida ba ɓanna ya yi? Idan ɓanna ne, to ya kamata a duba Allah ɓannan nan ta ɓangare duka guda biyu. Babu wani dalili da zai sa a halatta wa 'yan sa kai kashe bayin Allah waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, abriya, sannan a ce ana buƙatar yadda za a yi a zauna ainihin wato lafiya. Saboda haka muna roƙon al'umma da Allah waɗanda suke biye da mu yanzu, suka taimaka kai sharing in za ka iya zuwa ga koda group ɗaya ne.
Ko feji ɗaya ne, gwargwadon yadda kake da shi, sai ya zamanto man dalla alal khairi ka fa'ili. Ta akwai ɗan uwa Malam Nura, wanda mazaunin garin Kaduna ne haliyan yanzu, kuma wanda ya san garin Kaduna yana nan kusa da mu cikin Tudun Wada, amma asalinsa haifaffen Katsina ne. So lokacin da ya ji muna tattauna irin wa'annan abubuwan, sai ce to gaskiya shi yana da cikakken ilimi dangane da wa'annan ababen da suka faru, dangane da abin da ya wato faru da shi da mahaifinsa da kuma mutane guda uku, in an hada da mahaifin na hudu, da yadda ya bibiyi case ɗin da kanshi, da kuma dalilan da kuma wasu rikodin da ya yi na saututtuka, duka ya tabbatar da cewa yana da su. Wannan ba labari zan bayar ba in ce an yi, a'a, shi wanda yake sahibul ƙissa ɗin, shi wanda abin ya shafa, shi ne zai koro mana mu ji cewa yadda matsalolin nan suka faru. Saboda haka, akramakallahi, na farko mutane za su zo su cikakken sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. So daga farko da farko dai, kafin na bayyana mutane ko ni waye, ina so na isar da gaisuwa ta ta musamman da kuma godiya ga shi malam, domin gaskiyar magana malam yana ƙoƙari sosai akan wannan tafiya da ake ciki yanzu haka. Ba wani abin da zamu iya ce malam sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya mashi jagoranci, Allah kuma ya tsare shi daga dukkan sharri. Abu na biyu, ni sunana Nura Ahmed Yan Mama, kamar yadda mutane da yawa suka sani da haka. An haife ni a wani ƙauye nan Yan Mama, Malumfashi Local Government. Na taso a garin, na yi karatu na, kamar na yi technical school Mashi, daga nan na yi Hassan Usman Katsina Poly, na karanci mechanical engineering, sai na dawo Kaduna ci gaba da karatu na har dai Allah sa na gama, na yi NYSC dina dawo. To yanzu haka ina aiki a nan Kaduna da Kaduna Refinery, kuma ni ina zaune a unguwar Sunusi da iyalai na duka gaba ɗaya. So amma shi mahaifina a yanzu haka yana na a ƙauyen da aka haife ni, Yan Mama. A shi mahaifina ba na aka haife nan, aka haife shi, shi kan shi aka haifi baban shi a wajen. So wasu abubuwa da yawa suka faru. Aka haifi baban shi a wajen. So shine sai wani abu ne ya faru na ban mamaki, wanda da yawa mutane watakila suna jin abun kamar wasa ko kuma abun kamar ƙarya ko kuma abun da ga nan da gana. To wannan abu ne da wanda ya faru da ni kai tsaye, wanda abin da ya faru da mahaifinka ya faru da kai, ya faru da mahaifina kuma ya faru da yan uwana. So abin da ya faru da su shine 15 ga watan ɗaya na wannan shekara, shekara ta 2024, ranar Litinin kenan, ƙarfe 9 na safe mahaifina ya kira ni. Normally dama ni kan kira shi da safe in gaishe da shi. So ranar bayan na kira shi mun gaisa da shi, sai ƙarfe 9:30 na safe ya kira ni, muka gaisa da shi. Bayan mun gaisa da Alhaji, sai yake ce mani ga 'yan banga nan sun zo gidana. Dole na riga na fita daga gidan, amma an gaya min cewa ga 'yan banga nan sun zo gidana, Nura. Sai ce, to Alhaji, kai to me matsalan ka da 'yan banga? Ai kai baka da wani matsala da 'yan banga ai.
Kai lokacin da kuke waya da shi, kai kana nan?
Ne ina Kaduna lokacin, ina nan Kaduna ya kira ni. Normally ina kiran shi da safe mu gaisa da shi. Bayan mun gaisa da shi, shikenan, daga nan ba zan ƙara kiran shi ba sai da yamma. So sai gashi ya kira ni ƙarfe 8, ai ƙarfe 7, ai ƙarfe 9:30 na safiya. Bayan na gaishe da shi kuma sai daga kiran shi, sai abin ya dan bani mamaki. Kawai ina ɗaukan wayan sai yake ce mani ga 'yan banga nan sun zo gidan shi. Sai ce, to kai ai Alhaji baka da matsala da 'yan banga ai. Sai ce ai shi ma dai ya sani da ya dai gaya min. So ana nan, ana nan, ƙarfe 10 sai ga Alhaji ya kira ni. Bayan ya kira ni, abun ban mamaki, shi yake gaya min cewa 'yan bangan nan fa gashi nan Nura sun zo sun kama ni. So lokacin da yake faɗan wannan maganan, ni kawai sai na ji kamar ma ina mafarki. So Alhaji, sun kama ka akan me? Ya ce shi ma wallahi bai sani ba, gashi nan har sun ɗaure mashi hannu ta baya. Da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, dan Allah za ka iya ba su wayan nan mu yi magana da su? Sai ya ce eh, bari ya ba su. Da ya ba su wayan, ɗaya daga cikin 'yan bangan sai ya karɓi wayan kuwa. Yana karɓan wayan sai yake tambaya, waye ne yake magana da ni? Sai na ce kana magana da Nura daga nan Kaduna, ɗan wannan alhajin da kake riƙe da shi yanzu. Sai ni ma nake tambayin shi, waye ne shi da nake magana da shi? Sai ce mai shi sunan shi Komanda, shi sunan shi Sunusi Fatahu Komanda, shi ne komandan 'yan bangan Malumfashi da kewaye.
Sai na ce, to gashi Alhaji ya ce ban kun kama Alhaji, ka kama Alhaji, ka riƙe shi, kuma ka ɗaure shi ta baya. Ya ce haka ne. Na ce me ya faru? Sai ce mani ai an gaya mai cewa Alhaji ya taba kashe, ya taba sawa an kashe wasu mutane guda uku a Gora. So sai na tuna tabbas akwai wani case da ya taba faruwa 2014. A lokacin an taba samun wata kisa. Shi Alhaji sarkin Fulani ne, kowa ya riga ya san shi Alhaji arɗo ne. So a wannan lokacin ba a san waye wannan kisan ba. To sai aka danganta Alhaji da wannan kisan, ko ma bai san, ko ma ba shi bai sa aka yi ba, to shi zai iya gano waɗanda suke wannan kisan a matsayin shi na sarkin Fulani. So sai ya zama suspect. Sai DPO na Malumfashi ya inviting ɗin shi daga invitation fa, cewa Alhaji lalle lalle Alhaji ya kawo waɗannan mutanen da suke wannan kisa. Shi Alhaji bai san waɗannan mutanen ba. So wannan dai wani magana ne mai musamman, wani babi ne.
Kaman a ce kana sarkin Hausawa a area.
Yasa.
Wani abu ya faru, sai a ce to Bahaushen da ya abu, alhakin ya rataya Na shugaba, dole ne ka nemo Bahaushe.
a matsayin ka na shugaba. Dole ne ka nemo Bahaushen nan da ya wannan. Haka exactly abin da ya faru da Alhaji. So ina so in magana ce mai zaman kanta, saboda mun yi case a gaban DPO, tunda magana ne na kisa, abu ne na capital offense.
Shi wancan abin ya kai shekara nawa daga
Shekara 8 kenan.
Shi wancan abin.
Tun wancan abin, because an yi shi 2014 ne aka yi shi to 2024, kaga ya kai ma wurin shekara 8 kenan tun a shekara ga shida ga huɗu, ya kama shekara 11 kenan tun daga yin abun. To wannan abun mun je gaban kwamishinan 'yan sanda a wancan lokacin na Katsina, ya an bincika maganar na, an tabbatar da cewa Alhaji ba shi da hannu kuma bai san wanda suka yi wannan abun ba, suka sallami Alhaji. To sai aka zo aka zuga wannan mutanen, sai aka ce ai kuɗi, ni dan Alhaji na aiki a Kaduna Refinery, so kuɗi da na ɗauka na ba kwamishinan 'yan sanda a wancan lokacin shi sa suke Alhaji. Sai suka sa wa'annan mutanen suka rubuta petition against Alhaji to AIG Zone 1, Tambari Yabo, lokacin shine AIG a wajen. Ya sake inviting na Alhaji nan, suka gama binciken su nan, da suka gama binciken suka ce to su ba za su saki Alhaji ba dan kada a yi zargin cewa mun ba su kuɗi. Sai suka tura case ɗin a Katsina, suka tura shi kotu. To tun da capital offense ne, dole wannan file ɗin ya passing through Ministry of Justice for advice. So based on advice din da Ministry of Justice ta bayar, ta ce Alhaji bai da hannu a cikin wannan kisan da aka yi, sai aka sallami Alhaji. So wannan wani magana, wani babi ne na musamman da na kawo don ya haskaka wancan abin da shi wancan kwamandan yake faɗa, domin da ya ce an kashe mutane uku a Gora, sai na ce ah, to mutane uku da kake cewa an kashe a Gora, mutum ɗaya ne aka kashe. A gurguje sai nake kawo mashi magana, domin ina cikin wani yanayi wanda ni kaɗai ne na san a cikin yanayin da nake ciki a wancan lokacin. Sai nake ce mashi in mutum ɗaya ne aka kashe, kuma wannan mutumin da mun yi wannan case na gaban kwamishinan 'yan sanda na Katsina. Daga bayan nan kuma suka zo suka rubuta petition ma Zone 1 Kano, Tambari Yabo, lokacin shine AIG. Muka je aka sake wannan case a wajen. Tambari Yabo tura wannan maganan kotu. Da ƙarshe ita Ministry of Justice ta ba da advice cewa Alhaji bai da laifi akan wannan case ɗin. So ina
Duka maganan cewa bai da laifi, duka duk kuna da takardun shari'ar da
Eh, wannan duk yana, duk za a samu wannan record da Ministry of Justice. To shine sai Shine sai na ce, sai nake gaya ma komanda a gurguje, na ce mashi to ai wannan maganar da kake cewa Alhaji an yi wannan kisan, so Alhaji bai da hannu a kwancen kisan da aka yi.
Ka matsar da mic ɗin bakin.
Sai kawai komanda buɗe baki ya ce ai kuɗi kuka ba su. Na ce kuɗi muka wani Justice? Ya ce eh, kuɗi kuka ba su. Kawai ya kashe wayan. Tun da ya kashe wannan wayan, dama da wayan shi Alhajin ne muke wayan. So wayan shi Alhajin, tun da ya kashe ta, ya riƙe wayan, ya kuma kashe wayan. To ba a kai awa ɗaya ba, muna wannan lokacin da muke wannan maganan, muna yin ta ƙarfe 10 na safe ne. So ƙarfe 11 na yi, sai gashi ƙani na kira ni na kuka, yana cewa wallahi sun harbi Alhaji, kuma a ciki suka harbe shi. Kuma ba su tashi harbin Alhaji ba, sai suka ɗauko shi daga gidan suka kawo shi bakin hanya, suka harbe shi a ciki, kuma suka harbi 'ya'yan 'yan uwanshi su uku, dukkan suka harbe su. Na aka zo aka ɗauki gawayakin su, aka je aka yi musu wanka, aka yi musu tura. To kasancewa ta ni a nan Kaduna nake, kuma ni ne dan Alhaji, kuma ni ne na ƙarshe wanda ya yi magana da Alhaji. Banda ni babu wani dan Alhaji da ya yi magana da shi. Kuma magana ta da muka yi da Alhaji ta ƙarshe ta ce shi ya ce mani an ɗaure shi. Wannan magana ita ce muka yi da Alhaji ta ƙarshe kenan, ba mu ƙara wata magana da Alhaji ba. So shine a wannan lokacin na shiga cikin wani irin damuwa. To ina ta ƙoƙari in ga na taho an yi wannan zana'ida da ni, ba na son a yi zana'ida ban iske Alhaji, ban ga Alhaji ido da ido ba, ina so in ga gawarsa. So kasancewa wuri ne mai ɗan nisa, ga kuma yanayin hanya da tafiya da sauransu. So haka dai kuma tafiya ce wadda yake ba a shirye ba. Wani lokaci ma za ka shiga gida, sai ka shiga gida sau 10, na shiga in fito, na shiga in fito, na rasa ma me zan yi. So da ƙarshe dai haka dai na tafi. To da tafiya mutane da suka ɗauko
Daga lokacin da suka je suka kama shi da ɗaure shi, Da kisan ya kai awa 1?
Duk 10, ƙarfe 10 suka kama shi, ƙarfe 11 suka kashe shi. One hour.
Da kama shi ɗaure shi, da zartan mai da hukuncin kisa awa 1.
da Awa 1 suka yi wannan.
A lokacin shekarunsa ya kai shekara nawa?
Alhaji an haife shi 10 January 1940 aka haife shi, shekarar shi 84 kenan bana. In fact, a lokacin kafin masu kashe Alhaji bai gani sosai, kuma a duƙe yake tafiya. Abun zai baka mamaki ƙwarai matuƙa in har ka san Alhaji, a ce wai mutum ne zai kama Alhaji, ba bandit ba, ba dan banga wanda kuke shiga masallaci ɗaya da shi, ku yi sallah da shi, karanta Alƙur'ani, karanta Alƙur'ani, ya ɗaure Alhaji, wanda wannan ba Allah ko ganin shi kai akan hanya ka zagi Alhaji, wallahi baka da tarbiya. Da duk mutum mai tarbiya bai gani irin wannan dattijan ya zage shi. Amma mutanen da suka zo suka yi mai irin wannan kisan kuma suka bar gawakin su a nan wajen. Haka mutanen gari suka taso a guje da kuka da sauran, suka zo suka ɗauki gawakin su, suka je su aka yi musu wanka, aka yi musu tura, ana jira na zo. So kasancewa kamar yadda nake faɗa, wuri ne mai ɗan nisa, kuma ga yanayin yadda hanya take da sauransu, ban isa gida ba sai wurin ƙarfe 5. So ina kan hanya na ta kira na a waya, gashi wani ake jira. Sai na yi tunanin cewa kada mutane su gaji, tunda abin da aka yi tun ƙarfe 11, gashi har ƙarfe 5 ba a riga an mishi zana'ida ba. Sai na ba da go na ce a mishi zana'idan. So lokacin da iske da je gida, an yi ma Alhaji zana'ida, amma ana kan kabarin Alhaji ana masa addu'a, masu kuka suna kuka, masu addu'a suna addu'a. So haka na iso, mutane suka yi ca kaina.
To abin da masu saurare za su so su sani shine, idan misali ma suna zargin mahaifinku da wani abu, su mutane guda ukun da aka kashe su kuma mai laifinsu?
Wannan shine abin tambaya, malam. Shi kan shi mahaifina, to menene suka samu? Ai
Mai laifin raguwar mutum ukun da suka hada da su suka
Wai su abin da suke zargin su da su, suna barayin shanu ne su.
Su ma?
Su wa'annan yaran, eh, waɗanda ƴaƴan ƙannin Su, eh, ƴaƴan ƙannin alhajin ne su ukun, su ne suke tunanin su barayin shanu ne a yanda suke faɗa fa kenan.
suka same su.
To amma ni a tsaye a matsayin ƙanne na, ƴan uwana, ban taɓa jin irin wannan abun daga wani ba, ko daga gare su, ko kuma dai wani abu wanda ya kafanci haka.
Wani bincike na bincike da tuhuma a kansu?
Babu wani Babu wanda aka taɓa kama shi da tuhumar an same shi da irin wannan laifi, ko dan bindiga ne ko wani abu da sauransu. Ni dai ban taɓa ji ba, tsakanin da Allah. So shine da na je aka gama zana'idan tare da ni, masu gaisuwa suka zo suka yi man gaisuwa. So normally irin kwana 3 nan da ake yi, mutane suna ta zuwa, musamman Fulani, kasancewa shi sarkin Fulani ne. So mutane suna zuwa kowane waje da sauransu, suna zuwa suna yin gaisuwa. Wasu ma duk ban san su ba, san da ba. Sai dai akwai wani abu guda. Ni na yi kama da mahaifina sosai gaskiya. Da yawa da mu daga cikin mutanen da suka zo mana gaisa, duk wanda ya kallon zai ce wannan dan Alhaji ne. So wasu kuma yana ba su labari na da sauransu. So aka gama wannan kwana ukun, ina ta tunanin wani mataki ya kamata in ɗauka, saboda bai yiwa a ce ai ma mahaifinka irin wannan kisan, kai ka san mahaifinka kuma ka san yadda yake, kai shiru, ka ja ka bakinka kai shiru, ba zai yiwu ba. Tunda abu ne wanda ya zo a gwamnatanci. Su dai yan banga, yan sa kai ɗin da gwamnati ta ɗauke sa ba su aiki, in fact har ma tana biyan su albashi. To babu ta yanda za a yi su zo su irin wannan kisan kuma a ce kawai a zauna a zira ido ba tare da bin ba'asi ba. Yau inda a ce akwai wani abun da suka gabatar da shi a lokacin da za su kashe shi, a ce kamar sun samu bindigogi a gidan shi, so kaga wannan bayan da za a yi mutum ya magana, saboda wannan bindigogi in ba suna da lasinsu ba, so dole ne za ka zama abun miya aka yi ka same su kuma za ka yi da su. To babu wani abu wanda ya kama da haka. To ni a kasancewa na dan Alaji wanda kuma ya san Alaji, to bai yiwa in yi shiru in ƙyale maganan nan. So sai na fara tunanin cewa wani mataki ya kamata in ɗauka a matsayina na wanda ya karatu da kuma a matsayina na wanda yake son ya gane gaskiyar al'amarin nan, domin ba na son ne a rufa ma asiri akan wannan maganan. Ina so ko me Alaji yake yi wanda ban san da shi ba, ina son ya fito fili, dan ni kaina zai iya zama izina a gare ni da kuma ƴan uwana. Kasancewa mun san dalilin da yasa aka kashe mahaifinmu, to zai iya sawa mu kaurace ma wannan abun da ya aikata in ya aikata kenan. So abun da na fara yi shine sai na fara zuwa gidan mai garin ƙauyenmu. Na ce mishi, ka ji abin da ya faru da mahaifinmu? Ya ce wallahi ya ji. Ya ce yana nan cikin takaici kuma abin ya bashi mamaki. Bayan da za a ce wai 'yan sa kai su shiga ƙasan mutum a matsayin ƙasar ka ce wannan, mutane su shiga ƙasar ka su je su kashe maka, su kashe daga cikin talakawanka ba tare da sun sanar da kai ba. Na ce mutum ranka dai kana ne baka sani ba. Ce ya za a in san cewa mutane za su je su kashe Alhaji in yi shiru in ƙyale su? Ai ba zai yiwu ba, Nura. So wannan dai ya recommending din mahaifina, har ya bani wasu labarai wanda ban san da su ba tsakanin shi da shi. Gaskiya akwai dai amintaka tsakanin shi da mahaifina, tsakanin da Allah kenan. So shine da muka ga wannan magana, to me abun? Yace shi wallahi tallahi babu abin da zai iya yi, domin inda akwai abin da zai iya yi Tun da ƙasar shi ce, bai kamata a je a ɗauki irin wannan matakin ba ba tare da an sanar da shi ba. Amma tun da aka je aka yi wannan, wallahi shi ba abin da zai iya yi. Na ce to ba damuwa. So sai na je na samu shi Galadiman Malumfashi, hakimin Galadiman Katsina, hakimin Malumfashi, Justice Sadiq Abdullahi Mahuta. Na je na same shi a falon shi. Bayan gaisuwa, na ba shi bayanin abubuwan da ya faru da maganganun da muka yi da mahaifina kamar a kashe shi. Shi kan shi abin ya taɓa mashi zuciya, domin a nan take ce mai mashi addu'a. Bayan an yi ma Alhaji addu'a an gama, sai ce man to yanzu abin da yake so zai bani shawara. Shawaran da zai bani shine in rubuta takarda kai tsaye zuwa gwamnatin Katsina, His Excellency shi Dr. Dikko Radda, a rubuta mai takarda a gaya mishi duk abin da ya faru, kuma a copying ma CP na Katsina da kuma DSS, Director DSS na Katsina, da kuma chairman na local government. Na ce mai to na gode sosai da irin wannan shawarar da ya bani. So da na fito daga office ɗin shi, na kira area commander. Sai na ce mishi yana office? Ya ce mai yana office. Ya ce to ina zuwa.
Na police kenan?
Eh, na police. Bayan na je na same shi a office ɗin shi, na ce mishi ka ji abin da ya faru da mahaifina? Ya ce wallahi yanzu na ake gaya mishi. Ya kira sunan wani, ya ce Alhaji Kabiru shi ya gaya mai cewa an kashe Alhaji wani, yanzu a cikin maganan muke, ka iso. Na ce to ranka daɗe, me yanzu me abun? Ya ce to abin da za a yi yanzu, in ka je ka samu DPO, bari in kira DPO in gaya mishi zaka zo ka same shi. So haka ko aka yi. Da na tafi, kafin in isa wurin DPO ya riga ya gaya mishi. Ina zuwa office ɗin DPO sai ke ce ma eh lallai tabbas area commander ya kira shi, ya ce zaka zo ka same ni, kai dan Alhaji ne. Na ce mashi eh haka ne. Ya ce ya ga kamar ni. Na ce yan banga sun je sun kashe Alhaji. Ya ce haka ne, an gaya mai cewa yan banga sun kashe Alhaji, domin an gaya mai cewa gagawan Alhaji can a bakin titi, an gaya mai wannan. Na ce kuma bayan wannan na samu labarin an ce yan bangan nan za su koma su ƙone gidan Alhaji. Sai ce a'a, ba za su koma ba, in yi haƙuri kar na damu, yanzu haka suna nan a local government secretariat suna meeting, amma idan suka fito daga wannan meeting din zai yi musu magana, ba su koma ba. Sai na ce mai to sun ɗauki babura guda uku, banda kuɗaɗen suka ɗauka ma mata a cikin gida, ga kuma takardu.
Sun ɗauki mashina guda?
Eh, mashina guda uku suka ɗauka. Duk ga takardun mashinan nan guda uku, kaga ɗaya ko.
Bayan da suka je suka ɗauki mahaifinka suka kashe, suka haɗa da mutum uku kuma suka ɗauki babura.
suka kashe, sai suka Sai suka ɗauki babura guda uku.
Wannan baburan takardunsu ne yana mashinan ba na sata.
Wannan Ga sanan duk daga inda ga kuɗin da aka saye su, da shekarar da aka saye su, da inda aka saye su. Kowane mashin yana takardar shi. Wannan photocopy ne wanda na don ya tabbatar da cewa abin da nake faɗa gaskiya ne, ba ƙarya nake ba. So sai na ɗauki takardun na ba DPO. Sai ya ce man to kar na damu, waɗannan takardun zai ba ɗan sanda ya je ya zaƙulo man su, zai ba ni wa'annan baburan. A haka muka rabu da DPO, shikenan. Sai na koma akan maganar rubuta wancan takarda ma gwamna.
Da baburan?
Eh, daga baya sai na je na samu DPO, sai ya ce mani eh, an je an duba baburan nan ba a gansu ba. To amma gaskiyar magana ne, abin da na tunani, watakila shi DPO ya yi wata shawara ce bayan na bar shi, domin kila ya yi tunanin cewa ba zan ba abin haka ba, zan bibi abun. To kasancewar shi jami'in tsaro, zai iya tunanin cewa kila zan yi amfani da ba da wannan babur ya zama exhibit, ya tabbatar da cewa eh lalle mutanen nan ko da nan gaba sun ce ba su suka yi, babu wata hanya da za su fito su ce ba su suka yi ba, tun daga baburan da suka ɗauko an bani su. So wannan ina a tunani na dai abin da ya sa kenan bai bani wannan baburan ba. To babban abin da dai kawai ni ya dame ni shine in gano meye dalilin da ya sa aka kashe mahaifina. Ni kawai abin da nake so na sani kenan. So sai na je na samu lauyoyi a Katsina, muka zauna da su, kuma alhamdulillah a cikin lauyoyin da na samu, a ciki akwai lauyoyin da suke mashi Alhajin aiki a lokacin da yana raye. In wani abu ya taso na maganar shari'a su yake sawa a gaba, wanda kuma sanannun lauyoyi ne a Katsina da an riga an san su. To shine na je na sami su, na briefing din su ga abin da ya faru. Su ma abin ya taba su, sun yi mamaki, suka ce Alhaji? Na ce masu eh haka ne. Suka ce man to abin da za su yi rubutu, za su tura ma gwamna, kuma za su tabbatar da cewa duk abin da suka rubuta zai je inda ake son ya je, musamman ita takardar da za a tura wurin ofis ɗin gwamna. Ba lalle ba ne ba ka je ka aji takarda ta je ofis ɗin shi. Da yawa za a rubuta takardu ba sa zuwa kan tebur ɗin shi, amma su wannan sun tabbatar man da cewa za su kai wannan takarda har cikin ofis ɗin shi, har kan tebur ɗin shi, domin ya karanta ya ɗauki matakin da ya kamata. Wanda kuma haka aka yi. Suka yi rubutun su suka gama, suka ɗauki takarda suka kai ma ofis ɗin gwamna, aka yi acknowledging cewa an karɓa, kuma gwamna ya karanta wannan takardan. Suka dawo suka ɗauki ɗaya takardar suka kai ma kwamishinan 'yan sanda na Katsina, shi ma ya karɓi wannan takardan. Kanan suka zo suka sake ɗaukan takarda suka kai wani copy ɗin suka kai ma shi director DSS na Katsina, shi ma har ofis ɗin shi. Sai ta ƙarshe ita ce ta chairman na local government ɗinmu. So an raba takardu, me zai biyo baya shi muke saurare, muga menene zai biyo baya. Shi chairman na local government ya san ni, ya san mahaifina. A tunani na kila ko zai iya kira da nima mu zauna da shi ya ji abubuwan da ya suka faru da sauransu. Ba wanda ya neme ni.
Sai shi kwamishinan 'yan sanda, wanda Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri, ya yi iya ƙoƙarin shi ma, domin a nan take ya tura 'yan sandan shi daga State CID suka zo har gidan Alhaji, suka je suka duba kaburburan su Alhaji, suka shiga gida bayan gida, duk matan nan da aka zo aka samu a cikin gidan suka yi hira, kowace mace suka bi ta ɗakin suka hira da ita. Akwai wanda aka kwakwace ma wayoyi, akwai wanda aka ɗaɗɗauke ma kuɗi, akwai wanda aka ɗauke ma duk.
Yan bangan ne da suka je?
Yan bangan ne da kansu suka je, sun shiga ɗakuna suna ta binciken ɗakunan. Ba mu san abin da suke nema ba. Suna neman, suna tunanin za su samu bindigogi ne ko kuma suke nufi, Allahu a'lamu. Suka yi binciken da za su yi, kuma duk macen da suka samu kuɗi a hannun sai su ƙwace, duk macen da suka samu waya a hannun sai su ƙwace. So waɗannan mata haka 'yan sanda suka bi su one by one suna ɗaukar statement ɗinsu. Akwai wanda aka ɗaukar ma 40,000, akwai wanda aka ɗaukar ma 20,000, 10,000 da wayoyi da sauransu. So wannan dai su ne tsakanin su sun ɗauki statement ɗinsu suka koma state CID. So da aka ga wannan abin da suka zo da shi shine sai aka neme ni, aka kuma nemi lauya na. ACCID sai neme ni, ya kuma nemi lauya na. Na je muka zauna da ACCID, na ƙara briefing ɗin shi duk abin da ya faru. Abin shi ma ya taɓa mashi kai, ya ce a'a, abin ya bashi mamaki. Kuma na tura lauya na, shi ma ya je ƙara gaya mishi wasu abubuwa akan abin da ya faru ɗin. Kuma a nan take ya ce ma lauya na ya je samu DCCID. DCCID suka zauna da shi, nan ma aka yi magana, ce to ba ma matsala, yanzu bari su saurara su ji waccan takardar da aka rubuta ma gwamna me zai ce. To according to abin da lauya na ya gaya man shine, shi gwamna da ya ga takardar sai ya tura ma shi commissioner na Security and Internal Affairs na Katsina State ya duba takardar, kuma sai ya bashi advice. So at the end of the day dai, shi kai shi commissioner ya kira lauya na yana tambayan shi, to shi bai san me zai gaya ma gwamna ba, so yana neman shawara. Lauya ce shi ba wata shawara da zai bashi, abin da ya ga dace ya je ya rubuta ya tura ma gwamna. So abin da ya ma gwamna shine sai ya gaya ma gwamna cewa waɗannan 'yan bangan Malumfashi ba 'yan bangan da gwamna ya kaddamar ba ne, saboda Malumfashi ba ta cikin local government da gwamna ya kaddamar da wannan 'yan sa kai. Local government guda takwas ne wanda gwamnati ta kaddamar da 'yan sa kai, to Malumfashi ba ta ciki. Tabbas haka ne, Malumfashi ba ta ciki, amma tabbas 'yan bangan Malumfashi suna yawo da bindigogi a hannunsu, suna tafiya da babura kamar mutum 50, sai gansu a babura da goyo da bindigoginsu. Wannan kowa ya riga ya san da wannan, kowa zai iya tabbatar maka da wannan maganan. So kuma su suka yi wannan abu. To amma tunda gwamnati ta ce ita ba su ba ita ta kaddamar da su ba, sai ACCID ya ce za su rubuta mai su shi commissioner na security, tun daga sunayen mutanen na yi producing ɗinsu, su ga sunayen su, abinda suke so yanzu su a ba su waɗannan mutanen, tunda sun ce ba nasu ba ne ba, su rubuta musu a rubuce cewa waɗannan mutanen ba nasu ba ne ba, kuma shikenan su za su je su yi abin da ya kamata. So ita ma'aikatan tsaro ta Katsina ta rubuta masu 'yan sanda cewa waɗannan mutane ba nasu ba ne ba. To su 'yan sanda CID sai suka rubuta mai shi chairman cewa waɗannan mutane a kawo musu su, akwai bincike da suke a kansu, suke sosai a kansu. So ana nan suka rubuta musu takarda, aka rubuta ma DPO ya kawo su. Muna nan, yau zai a kawo su, gobe za a kawo su, jibi za a kawo su, sai da muka yi wata 3 ina bani Kaduna, bani Malumfashi, bana Katsina. So at the end of the day Eh, ban haƙura ba, ina ta bibiya, ana ta ni
Kai dai baka haƙura ba? eh mahaifinka da ya cancanci kisan nan.
Abinda kawai nake ta fata kenan, ko ma me yayi bana son a rufa min asiri, ina son a tabbatar man da cewa ga abin da mahaifinka yi, domin idan na tabbatar da abin da mahaifina yi, kila zai iya zame mai izina ga ni ga ƴan uwana gaba da don mu kauce mu abin, kada abin da ya faru da mahaifin mai ƙara faruwa da wani. Kuma abun bakin ciki ne a ce a matsayin mu Alaji, a ce ƴan banga ne za su je su yi mai irin wannan kisan da rana, kuma a ce babu dalili. Ai abin tambaya ne, saboda dole ne hankulan mutane zai rabu biyu. Wasu sun san shi, za su tabbatar da cewa wannan abu da aka yi mashi zalunci ne. Wasu kuma za su ringa tunanin, kai, wannan abun da aka yi ma Alhaji, in babu wani abu, me yasa za a yi mai wannan abu? Abu dai a dunkule dai haka. So kasancewan hakan, na ce to ya kamata wannan abu a fito da shi fili. In Alhaji yana yin wani abu wanda mu ba mu sani ba, mu muna son musamman ma ni na sai san wannan abu. So shine dai ana ta rufe, yau za a kawo su, gobe za a kawo su, sai da muka yi wata 3 ina bana Katsina, bana Kaduna, bana Malumfashi, ina ta zirga zirga. Da ƙarshe dai na ga dai go no go, sai na je na samu CP kai tsaye. Na je na samu CP, na gaishe da shi, na introducing ɗin kaina, kuma alhamdulillah CP ya bani lokacin shi, kuma ya saurare ni, kuma ya fahimci ni, domin fahimtar da ya ma a nan take ya ɗauki mataki. Ya ce wannan maganar da kake gaya ma yanzu a nan command ɗin, waye san da ita? Na ce ACCID ya san da maganar nan. A nan take ya kira ACCID. ACCID ya zo. Bayan ya zo, CP ya kalli ACCID ya ce mashi, ka gane wannan? Ya ce a'a, bai gane ni ba. So da ya shiru, ni kuma sai na yi magana, na ce mashi, a ranka daɗe, ID ne kaza wanda aka kashe ma ba. Ya ce okay, ya gane ni. Sai CP ya ce ya ake ciki? Ya ce ranka daɗe, IDPO ya ce ya yi ma magana.
To wannan maganan da ya gaya ma CP cewa DPO ai yayi ma magana, sai CP ya ji haushi. Sai ce, "DPO ne ya ma magana akan wannan magana? Yaushe ma magana?" Nan take sai CP ya ɗauki wayan shi kawai, sai ya kira DPO, sai ya ce, "Wannan yaran guda tara ɗin yan bangan nan da suka kashe so so person, ina son ka kawo masu." Shine DPO ya ce, "To, ba damuwa, zai kawo su, ranka da za a kawo su." So wannan daɗin da aka sa an kawo su. Bayan an kawo su gaban CP, ni ma na je command ɗin, saboda na san ranar da za a kawo su bai kamata in jira sai an neme ni ba. To amma saboda irin adalcin da shi CP yake da shi, sai ce, "To ai tunda su sun zo, shi kuma Nura ba mu riga mun inviting din shi ba, a sake sa wani date din da shi Nuran zamu inviting din, sai mu inviting din su ma." So kuma ni already ina a command din, sai na kasa haƙuri da na ji wannan maganan, sai na kasa haƙuri, sai na je na samu PA na CP, na ce mai, "A gaya ma ranka daidai, ai ina nan a yanzu haka, na riga na shigo, ina command din, kuma su suna command din, ba su fita ba." Sai ya ce abin da za a yi, a gaya ma in yi haƙuri, ya riga ya sallame su. Na ce, "To, ba damuwa." Sai na sake tafiya wurin ACCID. Zan tafi wurin ACCID, sai na iske na meeting da DC. Sai na koma office ɗin OC homicide, sai muka zauna tare da shi. Sai ga 'yan bangan a gaban shi da shi DPO din da ya kawo su. Sai DPO yake ce man, "To, ya ake ciki?" Nace ina je na samu CP, CP ya ce mani sai dai a sake dating, sai mu sake dawowa. Sai ce, "To, ba damuwa." Sai na ce mashi, "To, ba damuwa, yanzu wani date da mu sa?" Sai muka sa a ranar Monday ne, sai muka sa Alhamis, within the week kenan za mu dawo. So sai OC ya ce mana bari ya je ya samu ACCID su magana da shi kafin ya sallame mu. Da ya je suka yi magana ya dawo, sai ya ce to abin da shi yake so ya gaya mana yanzu shine waɗannan mutane sun ce ba su suka kashe babanka ba, kai kuma ka ce su suka kashe mahaifinka. Na ce ƙwarai da gaske su suka kashe shi, domin abin da aka yi ai da rana aka yi shi, ba da daddare aka yi shi ba. Kuma in ba su suka yi wannan kisan ba, ta yaya za a yi a ce a wannan locality din, ba daji ba komai, a kashe mutum huɗu, a ce 'yan sanda su kasa kama ko mutum ɗaya a ciki? Ai bai yiwu a kashe mutum a ce ba a kama suspect ba. Saboda haka abin a ce ma ba su ba ne, wa duk wanda magana ba ta taso ba. Sai shi OCCID, OC homicide yake ce ma abin da yake so da ni yanzu shine ne zaman da za a yi zo da shaidun da za su tabbatar da cewa su suka kashe Alhaji. Su kuma za su zo da shaidun da za su tabbatar da cewa ba su suka kashe Alhaji ba. To a cikin shaidun su akwai chairman na local government wanda ya ce shi a wannan time din da na ba da cewa an kashe Alhaji, wai shi ya sa su je su yi mashi wani aiki a wani ƙauye makauraci, wanda kuma shi na rantse da Allah shi ya sani abin da yake faɗa ba haka ba ne ba, domin babu yanda za a irin wannan abin ya faru.
To abin da nake tambaya, shin su 'yan bangan nan daga sama suka duro ne?
Malam, Malam,
Ba da rana suka zo ba? gansu ba, rufe fuskar su suka yi ne?
Malam, sun rufe fuskokinsu, amma duk da sun rufe fuskokinsu, mutanen nan a gaban mutane suke wannan ta'addancin. Kuma in ba a gaban mutane suke wannan ba, ba ta yanda za a yi a ce ka zo ka irin wannan kisan.
Cikin tambayar da zan yi, ta yaya za a yi ko ba gwamnati ba ce ta kaddamar da su, ya kai ciyaman da local government ya zama yana da alaka da su, ya aka yi suke ɗaukar makami? Waye ba su daman ɗaukar wa'annan makaman da suke ɗauka?
Malam, abubuwa da yawa za su baka mamaki wallahi, abubuwa da yawa. Yanzu akwai wani abun da an baka labarin shi ka ɗauka ba haka ba ne. Yanzu ni kai da nake wannan bayani, inda wannan abun ba da ni ya faru da ni ba, ba zan iya fitowa kai zan yi magana akan wannan abun ba, because abu ne wanda yana da matukan ban mamaki da duk akwai abin da tunanin kama ba zai iya ɗaukar abin ba. Ya za a yi a ce mutumin da yake kulle yana tare da mutane, wanda in kuka ce mai ya zo zai iya zuwa wajen ku, amma ba ku yi hakan ba, ku zo gidan shi, ku zagaye gidan shi, kuma mai shekara 84, nan aka haife shi, baban shi ba nan aka haife shi, a ce ku zo ku yi invading ɗin gidan shi da rana, kowa na kallo, kuma ku bi matan gidan gaba ɗaya, duk ɗaki ɗaki, ba inda baka shi kuka yi bincike ba, tunanin ku ko za ku samu wani makami, ba abin da kuka samu a wajen.
kuma mai shekara Kuma su ɗauki mashina.
Kuma ku ɗauki mashina ku tafi da su. So wannan abin zai ba mutane mamaki sosai, musamman ma idan abin bai taɓa faruwa da kai ba, ko kuma bai taɓa faruwa da wani wanda kake tunanin in ya faru da shi ya gaya maka, zaka tabbata cewa abin da ke gaya maka gaskiya ne, ba ƙarya ba ne ba. So shine bayan wannan sai na ce to shikenan. Bayan sun ce a sake mun yi wannan datin din, muna dawowa, dama akwai yan bangan da suke ta hure-hure cewa ai tunda na karan su gaban CP zan ga abin da zai biyo baya. Ai na yi ma karan su ne saboda ba ina zaune a gida ba ne ba, amma da ina zaune a gidan da ni ban ma isa ba ma in ce zan yi karan su, amma tunda na yi karan su za su je za su dawo, kuma zan ga abin da zai biyo baya. To Allah ga ta bala, a wannan daren, a wannan tafiyan da muka yi, mun yi wannan tafiya ranar Monday, mun dawo a ranar. To a wannan daren aka zo aka ɗauki amarya Alhaji, yan kidnapping.
Shi mai gidan naku?
Shi mai gidan namu, amarya shi. Bayan yaro su suka zo suka ɗauki amarya shi suka kai ta dajin Zamfara. Sai da muka biya kuɗi wallahi aka sako ta, kuma aka zo daga baya aka kore mai shanu gaba ɗaya.
Kaga shi Alhaji an taɓa kidnapping ɗin shi 2020 January to August. An taɓa ɗaukar Alhaji, kuma ɗaukar Alhajin da aka yi sai da muka ba da report ma 'yan sanda. Ba wani abu ne ɓoyayye. Hatta shi kwamishinan 'yan sanda a wannan lokacin ya san da maganan. Hatta shi Sarkin Katsina a wannan lokacin ya san da maganan, saboda magana ce wadda ba ɓoyewa muka yi ba. In fact, ba mu ma san inda aka kai Alhaji ba, shi kai shi bai san inda aka kai shi ba. Amma through tracking na kira DPO na Malumfashi, na gaya mai shiga halin da ake ciki. Sai ya ce ban to in suka kira numban nan da number sun san bayan kwana 3 suna kira, kuma haka aka yi. Bayan kwana 3 suka kira mu. Sai ya ce mu wannan numban da aka kira ku da ita, Nura, tura ma ita. Na tura mai ita, sai ya tura ma DC tracking a Katsina. Su suka yi tracking, suka gaya mana cewa Alhaji na cikin dajin Ankara. Ka ji, malam, dalilin da ya sa muka gane cewa Alhaji na cikin dajin Zamfara.
To bala'in kukan bala'i shi Kansa mai gidan an taɓa kidnapping ɗin shi.
Eh. An taba kore mai shanu.
Bayan an taɓa kore mai shanu.
Kuma aka zo aka ɗauki amarya shi.
Sannan bayan 'yan banga sun zo sun kashe shi bisa ga tuhumar cewa alaƙa da Ta'addanci.
yana da hannu da su.
Sannan kuma su wa'ancan 'yan ta'addan still kuma suka zo suka ɗauki amarya shi.
Wannan to confirm haka ne, Allah gata malam. Kuma duk abin da muka yi da muka ba da report, duka wannan is documented, ba wai wani abu ne wanda muka yi boyayye. So wannan abin kenan. So ana sai aka zo ana ta ce mani gobe za mu koma, jibi za mu, sai a'a, PA na CP sai ce mani yanzu abin da za a je mu je in samu DPO, tunda an riga an yi dating ga ranar da za mu dawo, so mu bari ranar sai mu dawo. To so sorry, wannan daren da muka da aka ɗauki ita kanta kishin mahaifiyarmu, sai hankali na ƙara tashi da san cewa eh, lallai wannan ba ƙaramin matsala ba ne ba. To gashi kuma ranar Thursday za mu koma. So ranar Talata, Laraba sai na samu rashin lafiya, typhoid sai kada ni a dan Kaduna. So in fact ga waya na ba caji, bare shi ya sanar da DPO cewa ba zan samu za a ranar Alhamis din ba, da Allah ya suspending din tafiyan. So kasancewa ban iya samun yin hakan ba, DPO ya sake ɗaukan wannan yan bangan ya kai su. Da ya kai su, sai aka neme ni, ba a same ni ba. So the next day sai na kira DPO, na ce ya haƙuri, wallahi abubuwa ne suka kaina ya buga, saboda yana da labarin cewa an ɗauki, ya ce an gaya mishi, amma an kawo mishi as a report, masu riga sun documenting ɗin abu. Na ce to yanzu a yi haƙuri, sai mu sake dating wani lokaci sai mu koma. Sai ce man to. To tun daga wannan lokacin kuma ni I don't know, shi DPO din yayi haushi ne ko menene, ban sani ba. In na kira shi a waya na bai ɗauka, in na mai text bai responding.
Shi DPO?
Shi DPO na Malumfashi.
Yankin.
Eh, na Malumfashi, saboda shi ne ya kamata mu sake dating da shi, mu sake koma wurin CP. So in na kira shi a waya bai ɗaukan wayata, in na mai text baya responding. Kawai ana cikin wannan yanayin sai na koma gida, because muna ta processing mu ga yadda za a yi ita waccan kishin Alhaji, a ita kishin mahaifiyarmu, abokin zaman mahaifiyarmu, ya za a yi mu samu kuɗin da za mu rige abin nan, regaining freedom ɗinta, because sun faɗi kuɗin da za a ba su, kuma ana ta waya da su da sauransu. Kuma ga ta in ba ta ma da lafiya, tana da hawan jini. Tun lokacin da Alhaji ake ma Alhaji irin wannan kisan, ta samu matsalar rashin lafiya da hawan jini da ciwon shuga da sauransu. So babban abin da mu muke tausaya mata ma kenan, yanayin yanda ma aka zo aka ɗauke ta ɗin. So shi yasa muka hankalin mu ya tashi da gaba ɗaya, hankali na ya koma akan ya za a yi ita mu samu fito da ita daga inda suke a can wajen. So muna cikin wannan process ɗin, Allah ya taimake mu, bayan sati 3 suka sako ta. Bayan suka sako ta, muka kai ta asibiti. Irin ciwukan da ta samu da irin faɗuwan da ta dinga yi da mashin da sauransu, ɗin nan haƙarƙarinta da sauran nan dai aka dai samu aka dinga kai ta asibiti, da kuma irin tsoron da ta yi, don ta tsorata sosai, don bacci ba ta yin bacci saboda tsoron bindigogi da take gani da sauransu. So a hankali dai muna cikin wannan yanayin, kuma irin waɗanda suke zuwa suna irin jaje da sauransu, sai aka samu daga cikinsu akwai wasu matan da suka samu hajjiyar mu, mahaifiyata kenan, cewa 'yan bangan nan suna faɗan cewa duk lokacin da na je ƙauyen nan sai sun kashe ni, saboda na kai ƙararsu gaban gwamna.
Wato ma'ana kisan mahaifinka da aka yi da mutum uku da aka haɗa cikin 'ya'yan shi aka kashe, bibiyar haƙƙin mahaifinku da kai, don me da wani dalili aka kashe shi, kai kanka kayan laifin da akwai abin da zai iya biyo baya baya.
ita Wannan magana haka take, malam. Wannan shine suka tabbata. Ita Hajiya da aka gaya mata haka sai ta tsorata, sai ta ce to ya za a ci Alhaji baya raye, kuma ni da nake ta ƙoƙari, kuma a ce ni ma bana raye? Sai ce man in yi haƙuri. Wannan maganan in fact tana gaya man ne kamar tana bani umarni ne kai, wannan magana in batta da Allah, in basu da Allah. Case file din da ke gaban kwamishinan 'yan sanda, in ɗauke shi daga waje in kai shi gaban Allah, kar ta sake jin da wata magana akan wannan magana. Na ce to ba da mu Hajja, na gode, insha Allah zan yi hakan. So apart from that, su 'yan bangan nan tun kafin mu yi wancan tafiyan da muka yi da su, akwai wasu labarai da na ji cewa.
Cewa banda waɗancan mutane, 'yan uwana mutum uku da suka kashe da mahaifina mutum huɗu, kuma again suna neman mutum huɗu za su kashe su. So wannan abun kuma ya ƙara tayar man da hankali. So na rasa, a'a, to wannan abu wani irin masifa ce wannan take tunkarar mu haka? Me dalilin irin wannan abubuwan? Ni ban gane ba. Ya abubuwa suke kasancewa kaman ba mu ba mutane ba, kuma kaman dabbobi da sauransu. So ina cikin wannan abin nan rudanin, sai ɗaya daga cikin yan uwana sai wani ya kira daga cikin su, sai ya ce ai akwai waɗanda suka yi aikin haji da su, waɗanda daga cikinsu su ma 'yan bangan ne, kuma suna hudda da su har yi zuwa lokacin kafin a kashe mahaifinmu, suna hudda da su, kuma da su aka je. So ɗaya daga cikinsu, cikin 'yan uwan, ɗaya daga cikinsu ya kira wannan ɗan bangan ya tambaye shi cewa wani an ce ni ma ina ɗaya daga cikin wanda 'yan banga suke nema za su kashe. To shi wancan ɗin ya sani ne bai sani ba, Allahu alamu. Shi ma sai yi mamaki ya ce, ah, haba Alhaji, ya sa ai ce har da kai? A wannan ba zai yiwu ba ai a ce har da kai. Sai ce to abin da dai aka tabbatar man da cewa 'yan banga suna faɗa kenan. Saboda haka a yanzu maganan nan da nake maka, wallahi ba na gida, na gudu na bar iyali na, saboda ina gudun kar abin da aka yi ma Alhaji ai ma haka. Sai ce a kar ka damu, ka dawo. Sai ce wallahi ba zai dawo ba. Sai ce a'a, ka dawo in je in kai ka wurin komanda a yi wannan magana, ai na san ka. Ya ce ah, to an san ni Alhaji, ba gashi an san shi ba, an ji an yi irin wannan kisan, ya za a yi tsaya? Sai ce to abin da za a yi yanzu ya za a yi? Sai ce akwai dan uwana Nura nan, bari in haɗa ka da shi. Sai shi ya tura man numban shi wannan dan bangan. Shi dan bangan sunan shi Alhaji Jamilu Ruwaya. Da ya tura man numban shi sai na kira shi. Already dama ya riga briefing din shi cewa dan uwan shi zai kira shi za su yi magana. So shine na kira shi, sai ya ce mani kai ne dan uwan Alhaji Habibu? Na ce mashi eh, ni ne dan uwan Alhaji Habibu. Ya ce to ina kake? Na ce mashi ina wurin kaza, domin mostly ina zama cikin garin Malumfashi ne. Shine na gaya mai inda nake, sai ya zo ya same ni, sai ya ce mani ai ya ci abin da yake faruwa. Na ce mashi wallahi Alhaji Jamilu, to ni a lokacin ma ban san ma shi kanshi yana cikin yan bangan da suka je gidan ba.
Wancan tsoratarwar da aka yi maka, shin kuna da labarin akwai wasu mutane da suka bibi haƙƙin 'yan uwansu 'yan bangan suka yi musu wani abu?
Eh.
Aka da suka yi cin wannan alwashin 'yan
Eh, akwai maganar da ACCID ya ban labari. Wannan shi ni da shi ya gaya min wannan, ya ce kamar yadda ka zo kana bibiyan yadda aka kashe maka mahaifi, a haka mun taɓa samun irin wannan case ɗin, wani aka kashe mai ƙane, ya zo yana bibiyan yadda aka yi aka kashe ƙanin shi. Wallahi mutumin nan yana komawa gida suka ɗauke shi suka kai shi wani, suka kai shi Bakuri suka yanka shi. Wallahi ACCID ke gama wannan magana wallahi.
Kenan a kashe maka wani.
Eh, kuma in kai magana su kashe ka.
Ka bibi ma me kana shi ma kansa wani laifi.
Eh. Wallahi ko ni kaina da nake wannan maganan, abin da alwashin da suka dinga yi kenan, dan ba a gida nake zaune ba da ban isa wannan maganan ba. Ni kuma ina ganin babu wani dalilin da zai hana ni in fito in yi magana, saboda ba yanda za a zo a kashe maka mahaifi irin wannan kisan kai shiru ka ƙyale. Ai ko ma me ya ka rufa maka asiri, shi ma ka rufa mai asiri, a tura abin kowa ya sani, duniya ta san cewa ga abin da ya, in dai maganar da suke gaskiya ne suke yi. To shi yasa nace ko me za su yi min, wallahi tallahi ba sai zama ni ba zan janye wannan maganan ba. Mutane da yawa suna bani shawarar ma in bar garin, in fact in daina ma shiga garin Malumfashi ko in daina zuwa ƙauyen mu da sauransu, saboda I'm on target. Nace there's no problem, duk abin da za su yi ma inda aka magana Alhaji ne, wallahi tallahi ba zan janye ba. Abin da kawai yasa na ja da ba saboda maganin da Hajja ta gaya min, ta ce min in yi haƙuri in bar wannan magana, in bar ma Allah. So wannan kenan. So shi Alhaji Jamilu da ya kira ne ce yanzu mu zauna da shi, ya za a ce su Alhaji ba sa gida, a ce an kashe Alhaji kuma a ce su Alhaji ba sa gida, ana neman su. Na ce to ni ma dai abin da shi Alhaji ya kira ne ke ga min cewa, kuma da inda mutane nake ji suna labarin cewa ai an kashe ƴaƴan shi uku, kuma an kashe shi, akwai wasu ƴaƴan shi guda huɗu kuma da ake nema su ma za a kashe su. Gari ga kowa ya ɗauki labaran. In fact zaka ɗauka wallahi mala in ka ji wangana a cikin mutane, zaka tabbatar da cewa gidanmu gaba ɗaya yan bandit ne, ko kuma gaba ɗaya gidanmu bindigogi ne, ko kuma irin wani irin daji muke ciki wanda ba wanda ya isa je wajen in ba mu ba. Abin zai ba mutane mamaki in ka ji yadda ake abubuwan da sauransu. So wannan abun ya ƙara tayar man da hankali. Sai na ce mata yanzu Alhaji Jamilu ya za a? Sai ce mai yanzu abin da zai ɗauke ne kai ni har gidan shi commander na vigilante, wanda shi ne kuma muka yi magana da shi. Wallahi malam ya ɗauke ni na kai ni gidan shi har falon shi. Wallahi malam ina zuwa na kalle shi da jimure shi, na tabbatar da cewa da shi ne wallahi muka yi magana kafin aka shi mahaifina. Sai ce man kai ne dan Alhaji? Na ce mashi eh, ni ne dan Alhaji. Ya ce to ka je kai ma Alhaji addu'a. Na ce ina ma Alhaji addu'a. Sai na ce mashi ba magana Alhaji ta kawo ni wajen ku ba. Da gaske ne.
Shi mahaifin Kuma shi yanzu wannan shugaban yan bangan da aka je gidan shi, kana zuwa wayar da kuka yi na mahaifinka na ƙarshe, ka gane wannan shine wanda kai magana?
Ya riga tafi, eh, ya riga tafi. Wallahi murya shi ina kallon shi ya magana, na tabbatar da cewa wallahi shi ne malam. Murya shi ce, ita ce na ji a waya, kuma ita ce take bayyana a gabana. Ya ce kai ne dan Alhaji? Na ce mashi eh, ni ne dan Alhaji. Ya ce eh, dama an gaya mishi cewa cikin 'ya'yan Alhaji akwai wanda yake aiki. Na ce to ni ne.
Sai ce, "To kai ma Alhaji addu'a." Nace, "No problem, ina ma Alhaji addu'a kuma zan ci gaba da mai addu'a." Nace, "Ba wannan magana Alhaji ta kawo ni wajen ku ba, na zo akan maganan wasu ƴan uwana da kuke nema. Shin da gaske ne ko kuma maganan mutane ne?" So muna wannan maganar da shi, sai wasu mutane biyu suka shigo, wai ɗaya shine sakatare ɗin shi, ɗaya kuma shine SO ɗin shi. Su sun zo su biyu, ga ni ga komanda, mu huɗu kenan, ga kuma shi wanda ya man jagora zuwa wurin komanda, mu biyar kenan, Alhaji Jamilu. Sai nake ce ma komanda, "Da gaske ne wannan labarin da nake ji cewa wasu ƴan uwana ma guda huɗu kuna neman su ku kashe su?" Yace, "Eh, gaskiya maganar nan da gaske ne." Nace, "To kuma su meye nasu?" Sai ya ce an gaya musu suna da bindigogi. Nace, "To, suna da bindigogi?" Yace ma suna da bindigogi. Wallahi malam, ban san lokacin da nace wallahi, nace mashi wallahi ƙarya ne, ba su da bindigogi. Sai ce, "Ah, ya kake wallewa?" Nace, "To kun samu bindigogi da kuka je gidan?" Yace, "A ba samu bindigogi ba, ai ba su aje su." Nace, "Ina suke aje su?" Sai ce, nace mashi, sai malam na dinga kawo mai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na dinga kawo mai abubuwa da yawa. Mun daɗe muna maganganu da shi a cikin palace da sauran suna saurare mu. Sai ce, to da ƙarshe dai tunda na zo masu da wannan kamalan, su yanzu ta ɓangaren sun riga sun janye bisa sharaɗi guda ɗaya. Na ce, "To me sharaɗin, komanda?" Sai ce mai sharaɗin shine in kawo su, in je in taho da su ba tare da kowa ya sani ba.
Susuwa?
Su ƴan uwan nawa.
Yanzu ba ma maganan
Ba wannan magana muke yi ba.
Uwan naka gasken ne?
Eh. Eh, da gasken ne ana neman su.
Ana neman
Eh, in kawo su su hudun. Idan na kawo su kuma ba tare da kowa ya sani ba, in na kawo su sai su rantse da Alƙur'ani cewa ba su da bindigogi. Na ce, ai wanda mai sauƙi ne ai. Idan suka rantse ba su da bindigogin, kun yadda? Sai ce mai, sai ita ce, to ba matsala. Sai ce man, to kuma bayan wannan kuma babban inda suke da matsala, akwai wani local government kusa da mu ana ce mai Kankara local government. Su ma yan Kankara, yan bangan Kankara suna da sunayensu a matsayin masu laifi. Saboda haka sunan idan suka zo suka rantse za su iya wanke su, amma daga baya wa'ancan yan Kankara su je su kashe su. Na ce kuma maganan nan komanda haka take. To yanzu komanda ya za a yi? Sai ce akwai yanda za a yi. Ya ce ni in Allah da zan wakilce ka, zan je in samu mutanen Kankara, tunda daidai aikin da muke da ɗaya ne, ka san kuma akwai alhorma tsakaninmu, dole ne a matsayin mu na ma'aikata. Na ce haka ne. Na ce to yaushe zan sake dawowa in ji ba'asi? Sai ce mai ka dawo gobe. Wallahi malam haka aka yi. Bayan kwana 2 din, bayan kwana ɗin na sake zuwa na samu shi Alhaji Jamilu din, Alhaji Jamilu Ruwaya. Na sake zuwa na same shi, muka sake tafiya gidan komanda, muka sake wannan zaman da shi. Na ce mai to ranka dai ka je? Ce mai yaje. Na ce ya kuka yi da su yan Kankara? Ya ce eh, tabbas yan Kankara sun tabbatar da cewa yan uwanka suna da bindigogi, saboda haka masu laifi ne, kuma suna da sunayensu, suna da list ɗinsu waɗanda za su kashe. Na ce to tashin hankali, lalle magana nan ta gaske ne. Na ce to yanzu ya za a yi? Sai ce ma ai abin da za a yi abu ne mai sauƙi, sun tattauna da su kuma in Allah da abin ya zo ƙarshe, sun yi ma alkawari za a wanke su bisa wani sharaɗi. Na ce wani sharaɗi ne? Ce to sun ce a ba su miliyan 10. Wallahi malam sai dai spark spark ne wallahi, because ni I was very serious.
An ce sun ce a kawo su su rantse da Qur'ani. Ka ce za a kawo su, na an ce maka wasu 'yan banga ma a wani guri suna neman su da sunayensu za su kashe su.
suna neman su a Kankara Eh.
Yanzu sai an ce aka ce to yanzu kuma wanda suka ce a kawo miliyan 10 nan 'yan banga ne.
Yan banga ne a yanda shi komanda yake gama a lokacin ba. Sai na ce mashi to yanzu, sai na ce mashi yanzu saboda Allah kai komanda, ta yaya za a yi mutanen da aka tabbatar da su suna da bindigogi a hannunsu kuma suna kidnapping, kuma ni in ɗauki kuɗi miliyan 10 in bayar dan a wanke su? Na ce in an na wanke su, ana wanke maka na masifa, saboda duk mutumin da ya ɗauki bindiga ya fara yana banditry, wallahi bai da amana. Ba haihuwanka aka yi da shi ba, ko kai ne ka haife shi, tsakaninka da shi babu aminci. Saboda haka idan har ina da miliyan 10 da zan iya baku ku wanke su, ni I am not safe ai. Ko ba ka gani wani malam? Ai duk mutumin da ya ɗauki bindiga ya shiga daji yana kidnapping, wallahi wallahi tallahi bai da abinci. Kowaye ka zai iya ɗaukan ka, ko kai ka haife shi, wallahi ba zai baka ba. Saboda haka ni ba zan taɓa ɗaukan kwandala ba in ba da wanke su, tunda sun tabbatar da cewa mutanen nan suna da laifi, to su je su kashe su. So dukkan su, da shi SO din, da shi sakatare din, da shi commander din, wallahi they were shock saboda yanda suka ga ina ma. Kuma wallahi malam tsakanin Allah nake magana ta. Na ce wallahi tunda sun tabbatar da su je kashe su, to wannan maganar da na yi, sai commander ce to a'a, to wannan maganan shi wannan magana ya bar mana ita ta tsakanina ni da su, in je in yi ta, amma yanzu a dawo ai wannan tamu ta gida, wanda su kam in an yi wannan magana tsakanin da su, tsakanin da Allah su dai kam nan ba wanda ya zai ƙara zuwa gidan mu ya ce zai taɓa yan uwana. Sai na ce musu to ba zamuwa, yanzu zan je in shawara akan magana rantsuwan wancan yan kankaran, sai a ba su.
To malam, dan in tabbatar da cewa mutanen abin da suke gaya min ma gaskiya suke gaya min, shin da gaske ne ma suke yi? In na kawo su, tunda sun ce in na kawo su ɗin, in kawo su da kowa, in kawo su daga ni sai su, in kawo su ji su rantsa da Alkur'ani. So sai ne foi tunanin wani abu, maybe mutane suna so in kawo su in su kashe su, kuma idan san da zan yi da su, tunda daga ni sai su. So sai dai dinga tunani, na ce kai, mutanen nan, bari in je in tabbatar da waccan maganar da suke yi, da maganar Kankara ɗin nan. Wallahi malam, kawai sai na je Kankaran nan, kuma Allah ya taimake ni, sai na samu daga cikin wa'ancan yan bangan Kankara akwai wanda ya san mu, ya san gidanmu. In fact, shi akwai abin da ma ya gaya min ni ban sani ba. Ya ce wallahi baban shi abokin mahaifinmu ne. A nan take sai da ya mahaifinmu addu'a. Sai na ce mashi to wurin shi na zo, zan iya magana da shi? Ce mai zan iya magana da shi. Na ce da Allah, a cikin list ɗin da suke da shi na mutanen da za su kashe a Kankara yana da shi? Ya ce mai yana da list ɗin. Na ce to don Allah ya duba man list ɗin nan, zai ga sunan ƙannena. Sai mamaki.
Su 'yan bangan Kankara ko 'yan sa kai na Kankara suna daga cikin wanda gwamnati ta ɗauka?
Eh. Eh, su yan Kankara su ne asalin wanda gwamnati ta kaddamar, saboda local government din Kankara tana ɗaya daga cikin local government din guda takwas ɗin da shi duk kuɗaɗe kaddamar da su.
Saboda suna da list.
Suna da list mutane Za su kashe su.
Na waɗanda za su kashe.
Sai da ce mai duba man list ya gani da Allah akwai ƙannena. To wannan maganar da ne mai sai ta bashi mamaki. Sai ce mana, ah, bai gane ba, ya maganan ƙannena kuma, me zai kawo ƙannena nan? Na ce a ai an ce man kuna da list ɗin ƙannena a nan waɗanda su masu laifi ne, kuna da tabbaci akan haka, kuma kuna neman su kashe su. Ya ce a sai ce min wallahi duk nan Kankara ba wanda ya san gidan ku sai ni, kuma ni mahaifinku abokin mahaifinmu ne. Dukkan gidanku ba wanda ban sani ba, har kai kanka da baka zauna gida ba ina jin labarin sunanka, amma duka kannanka da suke gida ba wanda ban sani ba. To yanzu kana nufin ba sunan su a cike? Ce wallahi kannan yan uwanka ko ɗaya babu sunan shi a nan. Wallahi malam, sai abin ya ban mamaki domin
Kuma shi wannan dan bangan daga nan ya ce maka ya ji ya tattauna da wa'incan, saboda ka sai an ba da miliyan
Sai an ba su miliyan 10. Wallahi wallahi sai abin ya buga man kai. Na ce to sai shi kai shi dan banga na Kankare da ya ga irin abin ya dan taba ni, sai ce me ya faru ne? Sai ce eh, komanda daga Malumfashi ba su zo suka same ka ba? Yace wallahi su zo sun same ni. Na ce kun tattauna da su? Yace eh, lalle mun tattauna da su akan wani yaro, wani case din da wani yaro ne suka kama, su yan bangan suka biyo yaron. Na ce a ni ai abin da suka gaya man cewa daga cikin yan uwana ku nan kuna da list ɗinsu, kuma kuna da shaida akan su masu laifi ne, saboda haka za kuna neman su ku kashe su. Yace wallahi ƙarya ne. Yace duk wanda ya gaya maka daga cikin yan uwanka muna da sunan su a nan, wallahi ƙarya yake. Kuma duk wanda yake a nan wajen babu wanda ya san gidanku, bare ma ya san waye da waye yake a gidanku. Kuma duk wanda zai kawo sunan wani dan gidanku, wallahi ni ne zan kawo shi. Tunda ni ko ban kawo ba, to babu ko wanda ya sai gidanku ya kawo sunan dan uwanka. To wannan maganar sai ta yi man daɗi malam, kuma ta ban mamaki. Sai na ga cewa ashe duk maganganun da shi komanda ke gaya man ƙarya yake gaya mani. Sai na ce mata ah, to gashi kuma har yana ce man ku yi negotiating da shi, ku yan bangan Kankara. Zo dai bai gaya man cewa wane kaza ba ne ba, ya ce man yan bangan Kankara, yan sa kan Kankara, because da yan bangan da yan sa kai duk ɗaya ne ma, da tare suke aiki. Ya ce mani ku yan sa kai yan Kankara kun nemi an baku miliyan 10 domin a wanke yan uwana. Wallahi mutumin nan kawai sai ya ɗauke da wuta, ya ce inna lillahi. Ya ce mu, ya ce duk Kankaran nan babu wanda ya isa ya maka irin ya kawo maka wannan magana, da mu ɗin nan da jagororinmu babu wanda ya isa ya kawo maka wannan magana a nan. Na ce to kana nufi abin da ya gaya maka ƙarya yake? Ya ce wannan matsala ce tsakaninku, ni dai ina mai baka tabbaci, wallahi tallahi babu wanda yake neman yan uwanka a nan. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma babu wanda ma isa ya wannan maganan kuɗin nan. Saboda haka maganan kuɗi da kuke can tsakaninku, don Allah ma ni ka wanda ka zama da maganan ma da ya bani mamaki. Saboda haka da Allah ka yi haƙuri kawai, sai an jima. Wallahi malam, ka da maka rabu da su. To wannan ya tabbatar man da cewa duk abin da yake cewa shi komanda din ma ƙarya suke yi, kuma ni na san dama ƙarya suke yi, saboda malam bai yiwuwa a ce
Kuma shi kwamandan 'yan sa kai na Kankara ya san ka, ya san mahaifin?
A ba shi ba ne ba, daga cikin ma'aikatan shi ne.
Na gane.
Eh, saboda ai da naje sai ne wanda ya dan san ni ai. Ko ba gaskiya ba? Saboda magana ce ta sirri za mu yi da shi, dan zai wahala mutum da bai san ka bai baka sirri, tunda magana ce wadda aka yi ta ba da ni aka yi ba. Amma ina so in tabbatar da abin da na ji gaskiya ne. Kaga in gaskiya ne, kaga sai in gaskata cewa eh, abin da na ji ɗin nan gaskiya ne. To ya rage nawa, in zan iya ba da kuɗi a wanke su in ba da, in ba zan iya bayar ba su je su kashe su, ko ba shi kenan ba? So haka aka yi, na tabbatar da cewa eh, to ashe duk maganganun da komanda yake gaya man cewa ma a kawo su su rantse da Alkur'ani a abin nan din za a wani shikenan tsakanin shi da su ba abin nan, sai na gane cewa ƙarya yake. So sai na ban nuna mai cewa mun yi na je Kankara mun yi wannan magana da wancan ba, sai na sake neman shi akan wancan magana. Wannan maganar dai ina maka su ne kafin in kai su Katsina gaban kwamishin ɗan sanda, because lokacin da na kai su gaban kwamishin ɗan sanda, lokacin magana ta riga ta lalace tsakanin da su, ba magana kuma. Duk wanda na kira waya bai ɗaukan wayata, saboda ne masu abin da ba su taɓa sanin zan masu ba. So wannan na yi wannan abu As early as possible kamar in je can sama. So shine a wannan lokacin ina da good relationship da su, zan kira su a waya, za su kira ni a waya. In fact, kamar ma ba ni suka kashe mahaifi ba, kuma kamar ba su suka kashe shi ba, kuma ni ban nuna masa irin wani abu mai zafi ba, don da na san abu matakin da nake ɗauka a ƙasa. So shine da na dawo sai nake ce ma shi commander ɗin, to ranka daɗe, yanzu maganan ita wannan ta rantsuwan nan ya za a yi? Domin ni ina tunanin me zai hana ba za a kira malamai ba, kuma a je gaban shi mai girma Galadiman Katsina, a je a fada shi a yi abun saboda kowa ya sani. Sai ce a'a, ai magana ce da muke tsakani da su, kuma magana ce ta sirri ta amana, su in saurare su kuma in bi abin da suke faɗa. Sai ce to babu damuwa. Na ce to su ƙara saurare ta. Bayan lokaci sai na kira, akwai wani malami ne, wallahi malam, Ubangiji Allah saka mishi da alheri, gashi ba sarake, gashi malami, Danejin Katsina, hakimin Mahuta. Sai na je na same shi har gida, na ce Allah gafarta malam, ga abin da ya kawo ni wajenka. Sai na tura mishi wannan audio ɗin nan da muka yi da komanda na cewa na miliyan 10 ɗin nan, don ya ji da kunnen shi. Da na tura mai sai ya je ya ce kai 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 kai.
Da kuka da shi kwamandan na in sa kai dan a nan yana neman miliyan 10, kana da murya shi sanda yake neman miliyan?
Ina da muryar shi a waya na malam, kuma ina da muryan wanda shi dan kankaran ya ce shi wannan maganar ma da na kawo musu, na kawo mishi ma shi ta buga mai kai. Ya za a yi ma a ce su suka yi wannan magana? Baiwa saboda matsala ce tsakanin mu can da yan bangan Malumfashi, saboda ka su ba ruwansu da wannan maganar, ba su santa ba. Kuma dan Allah ma kada ma ƙara neman su da wannan magana. Nace na gode, abin da ne nake buƙata wajen ku na samu. So sai na je na samu Danejin Katsina, hakimin Mahuta, na bashi labarin da yadda muke da yan saka yan bangan nan na Malumfashi. Sai ce to in dai maganar rantsuwa ne, kamata ya aje a yi ta a gaban Galadima, mai girma Galadima, a yi shi a fada shi. Sai da ce to malam, haka za a yi. To malam, yanzu ina so a taimake ni a su yan bangan nan, kamar yadda muke magana nan da su, shi Sunusi komanda ya zo ya yi maganan, ya kawo mishi maganan. Shin wannan magana da nake faɗa zai ce ba haka ba ne ba, koko zai ce haka ne? Ya ce ko maganan ka haka ne. So bayan na dawo Kaduna, bayan wasu lokuta, shi mai girma Danejin Katsina ya nemi shi Sunusi komanda, kuma ya je ya same shi har gida, kuma sun zauna sun yi magana da shi, kuma ya tabbatar mai da cewa eh, gaskiyar magana waɗannan yara ba su da laifi, amma dai abin da shi yake so su rantse da Alkur'ani. Sai ce to tunda za a yi wannan rantsuwan, shi yana ba da shawara a yi ta a gaban fadan Galadima. Sai shi komanda ya ce ya yarda. Sai shi Danejin Katsina sai ya kira ni, sai yake ce man to ga yanda suke da komanda. Gaskiyar magana, maganganun da na gaya mishi, ko da komanda ya zo bai inkari ba, ya tabbatar mai da abin da na gaya mishi haka shi ma ya gaya mishi. Saboda haka yanzu sai shi zai sanar da Galadima, sai a samu lokaci, sai in kawo su. In na kawo su sai ai wannan rantsuwan kowa ya sani. So haka kuma aka yi. Shi mai girma ya je samu mai girma Galadima ya gaya mai, sai mai girma Galadima ya ce to ba matsala, a sa lokaci. In an sa lokaci, shi zai gaya ma area, zai inviting area commander, zai inviting DPO, a zo a yi wannan maganan. So sai na sa lokaci. So malam, lokacin da na sa, domin shi mai girma Danejin Katsina, hakimin Mahuta, shi sai ya ce min to abin da za a yi, ni in je in sa lokacin da nake ganin ya dace. Kuma yan uwana suna nan Kaduna, amma da tare da kai duk lokacin da suke karatu a Dan Fodi suna tare da kai wallahi, dan dai kawai dai lokacin baka san da maganan ba, dan suna mamaki da yadda kake maganganun ka da sauransu. So shine sai na dawo gida na ce musu to kun ji, kun ji, sun tsorata, domin abin da suka ɗauka ko ana musu shigo shigo ba zurfi ne. Nace a'a.
Su yan uwan?
Eh, nace kar ku damu, ai tunda da na cikin wannan maganan ba maganan shigo shigo ba zurfi, za mu ji, kar ku damu. Wallahi malam, haka akai. Cikin azumi na ɗauke su muka tafi, muka je gidan shi mai girma Danejin Katsina, hakimin Mahuta. Muka shiga gidan shi, muka shiga falon shi, muka zauna, na introducing ɗinsu, ya gansu, suka gaisa da su da sauransu. Ya kira shi shugaban yan banga Malumfashi, ya ce to ga mutanen nan da ka ce a zo a haɗu a tafi wurin Galadima, ga su nan sun iso, so muna son ka zo sai sake ganin juna, a sake magana kafin a wuce can. Sai ce to. Wallahi malamin, kusan awa ɗaya mutumin nan bai zo ba. Gashi mai girma Danejin Katsina yana da tafsir ɗin da yake bayan la'asar cikin wata azumi.
Mai sarauta.
Eh, kuma tafsir yake wallahi malam. So yana nan ya haƙura dole, gashi dai ni da kaina na san dai mun takura mishi, amma ba yanda za mu yi dai. Haka dai muka dinga zama, muka zama har dab da shan ruwa, sai ga su sun zo. Shi Alhaji Sunusi Fatau komanda da shi da SO din shi da sakatare din shi, ga sun zo su uku. Da suka zo shine sai shi mai girma Danejin Katsina yake cewa to ga mutanen da kuka ce Nura, ga Nura nan da yan uwan shi, maganar rantsuwan nan. To a lokacin shi komanda ya ce ai ni na yi karansa a gaban kwamishinan 'yan sanda.
Kuma duk maganan nan da muka yi da shi da suka yi da ni, duk na ɗauka a waya. In fact, yanzu ma in ɗauka, yanzu yana magana in ɗauka. Sai ya ba da bashi haƙuri wala. Da sai ya haƙuri, ba maganan ɗauka zan yi ba. Abin da dai mun so mu abin nan din ya zo ƙarshe, tunda dai ku kuka nema a hakan, kuma gashi dai in tabbatar ni da abin da nake faɗa gaskiya ne. Domin akwai waɗannan mutane ma da suke cewa yan kwana da sun koma daji, suna can sun samu bindigogi, za su zo su rama abin da aka yi mahaifinmu. Akwai waɗanda suka yayata wannan maganan. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ma na so in tabbatar ma duniya cewa mutanen da suna tare da ni, kuma ga su nan na kawo su a gaban shi Danejin Katsina. In dai yana raye zai tabbatar da wannan maganan. Wallahi ga su nan suna zaune. To shi ya ce bai zuba maganar sulhu ba, maganar rantsuwa ba, tunda ni na kai karan su gaban kwamishinan 'yan sanda, na kuma kai karan su wurin gwamna, to su ma sun ɗauki maganar sun kai ta gurin Commissioner of Internal Security Affairs. Saboda haka in ana son a yi magana, sai dai a ce Katsina a yi ta. Sai dai jin Katsina ce ta wannan magana ai dai gaban sarki kenan, tafi ƙarfin mu. Ce to shikenan. To sai
Yanzu maganar rantsuwan an fasa.
Yanzu maganar rantsuwan an fasa, saboda ni na karya maganar rantsuwa saboda na yi karar su Katsina gaban CP. Kuma karar su da ne ai ba a sai na bi malam, tunda ai gwamnati a gwamnati suka zo. Yanzu inda bandit suka zo suka kashe Alhaji, na isa in ce zan karar su ne? Ina da gansu? To amma mutum ne wanda ka zo a gwamnatance, ka zo kai irin wannan abun, kuma ka ce ba za a tambaye ka dalili ba. Ai ba zai yi wa malam. Yau da a ce da lokacin da suka je gidan Alhaji sun ɗauki AK-47 guda ɗaya a gidan shi, malam, na isa wannan magana? Ko kuma a cikin su ƴan uwana ɗaya daga cikin su an samu bindiga a gidan shi, na isa yin wannan magana? Ba sai dai in shiru ba? Ai abu kunya ne a wajena. To amma ni ina so in san abin da ban sani ba, kuma dama ni na san ƙarya suke yi, amma ba zan tabbatar da hakan ba sai mun je gaban kwamishinan 'yan sandan. Kuma malam, based on labarin wannan maganganun, wannan abubuwan da suka faru, na san mutane za su yi mamaki, ya za a yi ku da kuka yi abu kuma ku dawo ku ce ku ba ku kai ba? Kuma shi DPO ya san su suka yi, wallahi mutanen gari sun san su suka yi. Amma mutanen nan kuma kun dawo ku da ku kuka yi abu, har kuna ihu, kun kwashi babu da mutane kun tafi da su, kuna ihu, kuma ku zo ku ce ku ɗin nan ba ku kuka yi ba, saboda mun je gaban kwamishinan 'yan sanda da ku. Ni da nake so ku gaya ma kwamishinan 'yan sanda cewa eh, lalle tabbas ranka daɗe, mu muka kashe baban shi, amma ga dalilan mu. Ai gwamnati ta sa su ai, duk da shi kwamishinan 'yan sanda yana ƙarƙashin ai gwamna, ai ko gwamnati ya sa su ai. Idan suka ce ga dalilan su, shi kwamishina zai yi ko ni da zan yi? A mutanen nan wallahi malam sai suka ce wa sharri nake musu, su ba su suka kashe mahaifin ba. Eh, ƙarya ne. Kuma duk maganan hirar da muka yi da su da kuɗin da suka ce, yanzu wanda ba shi ya kashe mahaifinka ba, ta ya aka yi maganan cewa muna neman 'ya'yan shi mu kashe su ta zo?
Har kuma ya ce
Kuma har ya amsa cewa eh, tabbas suna neman su, amma abin da za a yi, tunda ni na zo ɗin nan, tsakanin su da mu babu matsala, za a zo a sanya rantsuwa tsakanin su, su zo su rantse, su ci gaba da harkokin su kamar yadda mutane suke harkokin su. Amma inda matsalar take, Kankara take. Amma shi a matsayin shi na kwamanda zai je ya solving din wannan problem din na Kankaran, kuma ya je kuma ya dawo man da result. Result din shine a biya wannan miliyan 10 ɗin nan. To amma ni a tunani na, hankali na bai ɗauka ba, shine na bi baya don in tabbatar daga gare su. Sai suka tabbatar man da cewa wannan magana da na ji ƙarya ne kwata kwata. Wannan magana ba ma wanda ya sai ka musu wannan magana, ba ma wanda ya sai ka musu wannan magana cewa su sun ce suna neman miliyan 10 akan. Suka ce to wai ma tsaya, ta yaya ma za a yi sunan kanninka sunan su zo wajen mu? Wanda yake magana da ni ya ce wallahi duk nan wurin ba wanda ya san gidan ku sai ni, ba wanda ya san yan uwanka sai ni. Saboda haka in akwai wani wanda zai iya kawo sunan dan uwanka daga can zuwa nan, ya ce wallahi ni ne, kuma ko ban gaya maka haka ba haka ne. Saboda haka wallahi duk alitsin mu babu wani dan uwanka da muke nema, ƙarya ne. Saboda haka amma ku je ku rawar matsalan ku can tsakanin ku, amma mu nan dai ba mu da wannan matsala tsakanin mu da ku. So malam, dan Allah dan Annabi, a matsayin mu na musulmai waɗanda mu ba 'yan bandit ba ne ba malam, muna shiga masallaci, muna karatun Alkur'ani, kuma mun riga mun yarda da cewa eh, lalle za mu mutu kuma Allah zai mana hisabi. Ya za a yi aji a ce ka je ka aikata abu a gwamnatance kuma da rana, in ban da abun kunya, kuma ka dawo ka gaya ma duniya cewa kai ba kai kai ba? Ai abin da mutane suke saurare, a je gaban kwamishin 'yan sanda su tona ma asiri, ai su ce eh, gaskiyar magana ga abin da mahaifin shi yake, ga abin da yake informer ne ko wani abu. Ko malam, wanda yake informer, ni dai a iya tarihin da na sani ban taba jin wanda yake informer ba a ce an taba kidnapping din shi. In dai kana informer ba a kina ba sa ɗaukan ka. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, duk inda dabba ka take ba sa maka sata. To Alhaji an mai sata, Alhaji an ɗauke shi, kuma Alhaji an ɗauki amare shi, kuma duka sai da aka biya kuɗi aka sako su. Kuma sannan a ce waɗancan da gwamnati ta sa wadda za ta faɗa da waɗancan mutanen, Kuma su ne za su zo har gida su kama Alhaji, su ɗaure shi a matsayin shekarun shi, su sa bindiga su harbe shi, su harbi 'ya'yan 'yan uwan shi, suna su tafi suna gudu suna ihu sun kashe 'yan ta'adda, kuma ka ce wa a ƙyale su. So ni based on that na ce wallahi ba zan iya barin wannan maganan ba. In dai ina raye zan iya bakin ƙoƙari na. Ya rage masu hukumomi su yi abin da ya kamata, domin babban abin da na tunani a wancan lokacin da muka sa aka rubuta wannan takardar, shi gwamna zai sa kwamiti sai su neme ni, saboda ai ƙaryar mutum, an ce ƙaryar mutum take karewa, amma ai gaskiyar mutum ba ta karewa ko ƙaryar mutum take karewa ai ko. So in akwai wani abin da ni ban sani ba akan gidanmu, babu laifi wasu su gaya min gidanmu, sai ai kai kana zaune a Kaduna ne, baka san abin da ke faruwa a gidanku ba, ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa. Kaga a wannan lokacin ni sai na ji kunya ne, Allah wata da abin da gidan masa ke. Amma wallahi malam, tunda suka buɗe baki suka ce mani ai ba su suka je gidanmu ba, daga wannan lokacin na san cewa duk abin da suka yi zalunci suka yi, ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Yadda na san mahaifinmu, yadda na san shi haka yake, babu wani magana. Saboda akwai ciwo kuma akwai ban tsoro sosai. Kana tare da mutum ko kuma mahaifinka, a zo a ɗauki wani abun da baka taɓa ji akan shi, kuma a yanke maka hukunci akan wannan abu. Kuma a cikin
Shi da ɗaure shi da zartan mai da hukuncin kisa.
Awa ɗaya ne, awa ɗaya ne wallahi malam. Kuma wallahi Alhaji babu wanda ya taɓa tuhuman shi akan wani abu. Tuhuma
A lokacin da suka mai haka shekararsa 84 a duniya.
Wallahi Alhaji bai gani sosai. Malam, na gaya ma, idan kana da tarbiyya baka iya kallon Alhaji ka zage shi. Wallahi ko su yan bandit din malam, lokacin da suka ɗauki Alhaji, sun ɗauke shi a 2020, shekara na wurin shekara 4 kenan ko. Wallahi Alhajin da ya dawo, ka san abin da ke gaya mana? Ya ce wallahi saboda su da kansu suka ce saboda tsufan shi kar a dake shi, saboda tsufan shi a ringa barin shi yana zuwa yana ɗebo ruwa, yana alwala, yana sallah da kanshi. Alhaji ya ce wallahi tun da ya ji ba su taɓa dukan shi ba, taɓa zagen shi ba, kuma ba don abu saboda tsufan da yake da shi. Amma a ce ɗan banga zai iya zuwa ya kalli Alhaji malam a gidan shi wasu kaji. Kuma mutumin da in ka ga Alhaji baka ɗauka ma a ƙauye yake zaune, dukkan hudodin shi a cikin gari yake yanzu, kuma bai fasa shiga cikin gari ya je hudodin shi dawo ba, bare ko a ce yana ya gudu ko wani abu. Amma a ce a je a samu mutum har gidan shi, a kama shi, a kai shi bakin titi, a daure shi, a harbe shi a ciki, a je ana celebrating, kuma an ɗauki baburan. Yanzu malam, kaga wannan takarda ita ce wadda muka rubuta ma gwamnan Katsina. Duk ga abin da muka rubuta mishi nan, ga date ɗin da aka yi receiving a office shi, ga wadda muka yi kuma muka yi copying ma commissioner yan sanda na Katsina da director DSS na Katsina da kuma chairman na local government, kuma dukkan su ba wanda bai anshi copy din shi ba. Kuma dukkan su, commissioner yan sanda, Allah saka mishi da alheri, shi ya nuna ƙoƙarin sa akan wannan abu. Amma abun ban san daga baya kuma me ya biyo baya bai.
Abin a fahimta shi ma ya fi ƙarfin.
Abin ya fi ƙarfin sa domin
Shi gwamnatin da ke ɗin ya je gabansa ko takardar ta je, akwai wani abu da kuke da shi na cewa ga wani mataki da ya ɗauka?
Babu wani mataki da ya ɗauka malam, domin Domin inda akwai matakin da zai ɗauka, aini ne za a nema malam.
Bayan kuma ku kun bi.
Babu wani wanda za a nema, ne za a nema. Kuma a shirye nake da duk lokacin da aka neme ni akan wannan abin da ya faru in faɗi abin da na sani, kuma a faɗa min in saurari abin da ban sani ba akan gidanmu. Domin bayan da za a yi wani wanda yake ba ɗan gidanku bai baka labarin gidanku, ba zai taɓa yiwuwa ba. Yau wannan abin da ya faru, in ba gidanmu ya faru, wallahi malam ban za in yi magana akan abun, saboda al'amari ne wanda yake a dunkule. Wani lokaci za ka iya ka zo ka yi magana akan abin da baka sani ba, da ƙarshe ka ji kunya. To amma wannan ina da tabbaci, in ma akwai abin ban san da shi ba, kuma ina son in san da abin. To amma da ƙarshe dai malam, har a yanzu maganan nan da muke da kai, babu wani abu da ya taso, ba wani wanda ya neme ni akan wannan maganan. Ita kuma Hajiya ta ce ma wannan mutane in basu da Allah, domin ga irin maganin da suke ta yi ma kenan, cewa kai din ma ba nan kake zaune ba, amma za ka ai kana zuwa, so za su yi targeting ɗin kai ma su kashe ka. To in dai haka ne wannan maganan, dan girman Allah ka bar maganan nan, tunda za mu mutu, za su mutu, kuma Allah zai mana hisabi. Shi dai Alhaji ba zai dawo ba. Saboda kuma addan da ake ma Alhaji, mu ci gaba da mishi addu'a. Saboda haka dan Allah ka bar wannan maganan. Wallahi malam, dalilin da yasa kawai sai ne shiru, dama so suke in yi shiru din, tunda nake motsawa ai. So da dai shiru din kuma shikenan, magana ta tafi a shiru din. So yan gwana kuma kawai nace musu abin da za a yi yanzu, bari a tunda ku kun saba noma, bari mu samu gonaki mu ba ku je ku ta noman ku inda babu wannan insecurity din. Yanzu haka muka yi, sai na relocate su zuwa so ba, suna nan suna noman su yanzu haka. Amma abin da mutanen gari suke faɗa, suna can sun ɗauki bindigogi sun shiga daji, za su zo su rama abin da aka yi mahaifinsu.
Da aka daina ganin
su. Da aka daina ganin su wallahi. Kuma duk matan suna gida. Kuma babban abin da ke bada mamaki malam, ya za a yi gwamnati ta sa 'yan sa kai suna kashe mutane, ana barin 'ya'ya marayu? Yanzu malam, in ni informer ne, an zo an kashe, to 'ya'ya na kuma fa? Ya kamata mu duba wannan al'amarin. Wallahi malam, akwai mutanen da an kashe 'ya'yan da matan ne kawai suke ta garaman ba a ƙauye.
Ba maganan karatu, kuma ba mai taimaka musu, ba kuma abinci. Eh, babu wallahi. Wallahi yanzu a Malumfashi Local Government, malam, inda za a ce ma a tara maka mutanen da aka kashe iyayensu da suna informer, wallahi in kaga ƴaƴansu da matansu sai abin ya baka tausayi.
Kuma maganan sunan informer ba wai ana da tabbaci bane, zargi.
To malam, ni dai wallahi tallahi malam, a da in an ce ma an kashe informer, sai in fara tunanin cewa to ai mutum in ba informer bane ba, to ya za a kashe shi? Amma da wannan abin ya faru da ni, sai abin ya ban mamaki. Kuma babban abin da ya ƙara bani mamaki, a lokacin da za mu yi magana Alhaji, idan zan yi magana da Alhaji ta magana ƙarshe, shi kan shi wanda ya riƙe Alhajin kamin ya harbe shi, cewa wai Alhaji an gaya mai ya kashe mutane uku a wani ƙauye ana ce mai Gora. To yanzu mu ɗauka haka ɗin ne ma, ya je ya kashe mutum, ya ko ya kashe ko kuma ya sa an kashe, to ku kun zo ku yi ramuwa kenan, ko ba haka bane malam? Eh, kuma a gaskiyar magana abin da ake gaya mutane cewa wannan mutane sun zo su faɗa da wanda suke da hannu da bandit da kuma wanda suke informer ne, kamar shi yanda gwamna yake ta bayani a media. To amma me ya haɗa wani case da aka riga aka yi shi? Wannan case ɗin an yi shi gaban kwamishinan 'yan sanda na Katsina State, kuma an yi shi a gaban AIG Zone 1, saboda duk abin da suke gani ba a yi masu adalci a Katsina ba, bari su je Kano za a yi masu adalci. An je Kano, shi kuma na Kano ya ce shi wannan case ɗin ba zai kashe shi a nan ba, zai tura shi kotu don shi ma ya samu dai ya fita. Kuma an je Katsina, kun ce Minister of Justice, ni na ɗauki kuɗi na ba Minister of Justice saboda ina aiki a Kano Refinery.
Yanzu dai a taƙaice, wannan case ɗin da ya faru, an kashe mahaifinka da ɗan uwanka da kwashe musu mashina, da kuma kai kanka daga baya ana neman naira miliyan 10 a hannunka.
guda uku, da kwashe masu Saboda yan uwana mutum huɗu.
Uwanka. Sannan kuma ka bi case ɗin nan tun daga matakin farko har zuwa gaban kwamishinan 'yan sanda, DGSS, daraktan ya sani, sannan gwamna ya Amma ɗaukar mataki ga wanda suka yi wannan abu, har yanzu ba wani abu da ke nuna cewa an ɗauki mataki.
sani. Gwamna ya sani. Babu wani mataki da aka ɗauka, malam.
Wani kira kake da shi dangane da?
Eh, yanzu ni kiran da nake ma al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam shine, wato duk abin da kake ganin ya faru da wani, to kada ka tsaye tsammanin kai ma wannan abin zai iya faruwa da kai.
Ba zai iya faruwa.
Ba zai iya faruwa da kai ba, saboda abu ne wanda yake kamar wani lokaci sai ga abu ma kamar ba haka ba zai iya yiwuwa ba, amma abu sai ya yiwu. So ta kiran da nake ma yan uwa, na farko dai ina neman yan uwa su taimaka mana da addu'a. Shi Alhaji da yan uwanmu da Allah ya sa suka kashe su, Ubangiji Allah ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah sa sun huta, Allah tabbatar musu da shahadar su. Su kuma waɗannan mutane da ita gwamnati, su kuma waɗannan mutane da mutane, wasu daga cikin mutane sun gane mutanen nan suna yi ba daidai ba, abubuwan da suke da yawa ba sa yin shi daidai. Wasu kuma mutane har yanzu suna kyautata tsammanin cewa waɗannan mutane abin da suke daidai ne. To based on abin da ya faru da ni, ya kamata mutane su gane cewa eh, lalle waɗannan mutane suna abin da ba daidai ba. Kuma gwamnati ya kamata a ce waɗannan mutane akwai wani kwamiti wanda za su ringa checkmating ɗin aikinsu, domin bai yiwuwa a ce ka ba mutane aiki a ce ba mai bibiyan aikinsu, ba mai bibiyan su, ko kuma a ce wani abu ya faru a rubuta takarda ko kuma a zo a koki a ji ba za a saurari mutane ba. In har za a tafi akan haka, za a ringa samun matsala. Yanzu kamar yadda wannan abun ya faru, da Allah sa an saurare mu, kaga da wannan matsalan, in dai abin da muka faɗa gaskiya ne, ai bincike zai tabbatar da wannan ko kuma tabbas gwamnati za ta ɗauki mataki. To wannan matakin da za ta ɗauka shine zai tabbatar da hana wani abun da zai biyo baya. To amma rashin ɗaukar matakin yanzu haka, tun daga wancan lokacin zuwa yau, Allah kaɗai ya san waɗanda suka faɗa cikin irin matsalan da ni na faɗa. Amma da an kira an gwamnati ta shigo ciki, magana ta nuna kuma su waɗannan mutane. To yanzu misali malam, ta yaya za a yi a ce hukuncin kisa fa, idan aka ce maka an kashe mutum, dan sandan division bai isa ya bincika wannan case din ba, sai CID, because CID suke da ƙwarewa da training wanda za su iya gane wanda ya wannan kisan da sauransu. Kuma bayan wannan malam, duk abin da aka bincika aka gama aka rubuta FR ɗin nan, ba za a tura ta kotu kai tsaye ba, sai an tura ta Ministry of Justice. Su kuma Ministry of Justice kamar doctor ne da pharmacist ko nurses. Zaka iya ce ma, zai iya ce maka kai na ciwo, sai in ce sai akramakallah, sai ya ce je in sha paracetamol. Ana zuwa da gurin doctor ya ce ah, ba paracetamol ya kamata a sha, chloroquine ya kamata mu sha. Ma'ana dai duk abin da dan sanda ya bincike inda akan magana hukuncin kisa ne ko kuma capital offense, sai Ministry of Justice ba da advice. To amma mala, ya za a wayi gari a ce dan banga shine dan sanda na division, shine dan sanda na CID, kuma shine dan sanda na Ministry of Justice? Ma'ana duk waɗannan protocol din, wannan hanyoyin step din da ake bi, an dunkule su gaba ɗaya an mika ma dan banga. Yanzu nan zai kama ka, zai kashe ka. Kuma shine alƙali, shine zai kama ka, kuma shine zai maka bincike, kuma zai hukunta, zai zartar maka da hukuncin kisa, ya kashe ka, kuma babu wanda zai ce wani abu. Malam, dole da ya kamata a matsayin mu na musulmai mu duba wannan al'amarin.
Dan magana rai dan adam ba ƙaramin abu ba ne ba a wurin Allah. So saboda haka bai yiwa a ce ita gwamnati ta bar ma wannan yan banga wannan abu a hannunsu. Mun yadda su kama, ai gwamnati ce ai. Allah ga ta malam, yanzu da misali kama shi alhajin akai, gwamnati ta tsare shi, ba sai shekara 10 yana tsare ba, mun isa fito da shi? Eh, kuma bincike ya tabbata kan shi azabi. Yanzu a ce Alhaji Informa ne ya ɗauki Akarmakalla, Akarmakalla ya zo ya ce eh, lalle Alhaji Informa ne shi yasa aka ɗauke ni, kuma kaza aka bashi. Shi Alhaji in dalilai suka yi yawa, shi da kakin shi zai ce eh, shikenan.
Lokacin da yake kiran waya.
Ga lokacin da yake kiran waya, eh. So amma malam, duk wannan an bai fasin din shi, kuma wannan abu kowa ya riga ya shiru malam, ba mai magana saboda tsoron kar a kashe shi. Kuma ni din kaina da na yi maganan, sai maganan ta ba ta yi amfani ba, domin ni a tunanina na fito ma gwamnati da wani abu wanda bata san da shi ba, wanda kuma ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki. Saboda ai duk abin da aka ce gwamnati, ai gwamnati tana da tsari ai. To tunda tana da tsari, kuma tabbas akwai abubuwan da zaka ba mutum ya maka ba za ka sai, akwai abubuwa da yawa suna faruwa a Katsina shi gwamna bai sani ba. Amma a kan nawa sai na tabbatar da cewa eh, wasu abubuwan da ake a Katsina gwamna ya sani, matakan da ya kamata ya ɗauka bai ɗauka.
Da kana ganin kana
Ina cikin waɗanda suke kyautata ma gwamnan Katsina tunani mai kyau akan magana harkar tsaro ta Katsina. Amma wallahi malam, da wannan abin ya faru da ni, kuma har aka yi wannan rubutun aka tura office shi, kuma ya receiving din wannan takardar, na ga babu wani matakin da aka ɗauka. To daga nan kawai gaba ɗaya sai jikina ya sanyi da gwamnatin Katsina, wallahi malam. Saboda ni abin da na so malam, ai koke ai abu aka yi mana ai malam, ko kisa aka yi ko kuma ni ta tabbata har ga Allah in akwai dalilin da sai sa suka kashe mahaifina da yan uwana mutum uku, to malam, dalilan nan ne zan yi da su? Gwamnati ce fa, na yi sanja da gwamnati, ka gani? Kuma ƙarshen da ni zan ji kunya a duniya ai a ce to ga abin da gidansa suka yi, ga abin da abin gidansa suke, dole malam ji wani abu. To amma a ce malam ayi irin wannan kisan da sunan gwamnati, kuma gwamnatin na a samu wani wanda zai fito ya gaya mata wannan abu fa ga yanda yake ba, amma a kasa kiran shi a ji daga bakin shi, su ma a kira su. Domin abin da ya sa za a yi hakan, saboda shi dai wancan abin da ya faru ya riga ya wuce, babu wanda ya sai dawo mana da Alhaji. Kuma duk abin da za a ba mu a duniyar nan, abin da gwamnati za ta ba mu ba zai ba wani abu ne ba mu a wajen mu, domin duk abin da muke so Alhaji ya ban mana shi. So kuma me muke buƙata? Shi muke buƙata, kuma ya tafi ba zai dawo ba. To amma a yi wani abu wanda zai sa na baya ba za su kuskura su yi irin abin da suka yi a gidanmu ba. Kaga mun yi saving din wani life a baya ko? To babban kiran da na yi nake ma gwamnati kenan, idan aka ce maka duk wani dan Katsina, wallahi jinin shi yana kan wayan gwamnan Katsina. Yana da haƙƙi a gwamnati ta kare lafiyansa, ta kare dukiyarsa, kuma kare rayuwarsa. Kuma bayan da za a ce gwamnati za a yi abu irin wannan, a ce a sanar da ke, in ba a sanar da gwamnati ba ta sani ba, wannan is a different case. Amma bayan da za abu ya faru, a zo a ce har wani ya fito ya faɗi a yanda abun ya faru, kuma mutanen nan suna nan suna rayuwa, kuma suna nan suna yawo da bindigoginsu. Wallahi malam, yanzu Allah kaɗai ya san mutanen da suka samu irin wannan abun da na samu, kuma ba wanda ya sai magana. Kuma ina mai tabbatar maka cewa da Allah sa a can ƙauyen nake zaune, malam, ina ganin ba za ka samu wannan labarin da ke baka yanzu ba, sai dai wani iko na Allah. Wallahi tallahi za ka ji abin kamar da wasa. Don ni na yi mamaki ƙwarai da gaske, domin ni ban ɗauke shi wani abu ba, because abu ne mai sauƙi ai. Abu ne wanda kace gwamnati ta sa ku yi wannan aikin, okay, good and fine, gwamnati ta sa ku aikin nan. Babban abin da ya discouraging ɗina tun daga farko shine wayan da ne da Alhaji ta ƙarshe, maganan da dan bangan nan yayi, ya ce mana shi sunu Alhaji Sunusi Fatau, ya ce mana shi an gaya mai cewa Alhaji ya sa an kashe mutane uku a Gora. To tun a nan wurin malam akwai magana, akwai alamar tambaya a wajen. Shin gwamna ya ce duk wanda ya aka taba kashe ma dan uwa, wanda ya taba kashe dan uwan, ku je ku kashe shi? Ba gwamnati ta ce ba ai. Gwamnati abin da take cewa informer, ko ba haka ba ne ba? Ko barayi nan, ni ban inda an ce gwamna ya ce in an samu mai barawon akuya ko barawon saniya a gida, shi ma a kashe shi ba. Ni ban taba jin yayi wannan magana a media ba. Babban abin da nake je yana magana cewa informer, informer, informer. Kuma wallahi informer din malam, babu wanda muna ɗaya daga cikin mutanen da suka sha matsalan informer ɗin nan, domin Alhaji ƙarfe 10 na dare aka zo aka ɗauke shi akan gadon shi. Wallahi a gidanmu a ƙauyenmu ba wanda ya san ɗakin da Alhaji ke kwana, because neighbors ɗin ma suna mamaki waya aka san ma ga inda Alhaji ke kwana. Yanzu Alhaji in Allah ga wata bala, in ba magana informer ciki, za a zo a ɗauki Alhaji kuma a kai shi Zamfara. Wanda yake Zamfara zai zo har gida ya ɗauki Alhaji tafi da shi. To waye zai nuna mana illan informer? To kuma sai a ce ana cikin wannan tafiyan sai a zo a kashe mahaifinka. Wasu suna tunanin informer ne. Of course akwai wanda shi ba zai gaya maka ba ne mala, amma abin da yake tunani, to shi wannan in ba informer ba, me zai sa aka kashe shi? To shine sai na ce to abin da za a yi wannan magana a buɗa ta. Me ne ya kamata in yi na dan ni a matsayin dan Alhaji? Me ya kamata in yi? Alhaji ya rasu, amma akwai haƙƙin shi a kaina na in tabbatar da abin da aka yi mashi zalunci ne aka yi mashi.
Ko ba komai saboda guje ta suna da ɓata zuri'a.
Bata suna da bata gida gaba ɗaya, saboda duk inda aka tashi za a ce ai gidansu ai an kashe baban shi akan abu kaza. Mala, akwai daɗi. To amma a ranar da muka waye gari suka ce ba su ba ne ba, malam, abin da farko abin da zaka fara tunani, to kaga kenan kisan da suka yi sun yi ta Bisa zalunci. Because ai ba wani wuri da ba na kai su ba, ai gwamnatin ce na kai su, Katsina ce na kai su ai, kuma Raɗa yana raye, kuma shine gwamna, kuma shi ya sa su. Sai su ce ai mu muka yi, amma ga dalilin da ya sa muka yi. Malam, ya zan yi ne? Aka kawai sai in zama irin I will look for irin foolish haka. To amma babu wani dalili da ni nake tabbatar da cewa ba su dalilin kashe mahaifina. Kuma in suna da shi, su tabbatar ma duniya shi cewa ga dalilin da suka kashe shi. Kuma babban abin da ya sa na ji na ce bari in fitar da kuɗi don duk irin rubutun da za a yi, na ƙi in yi rubutu da hannuna don kada ma in rubuta abin da ba daidai ba, tunda ni ba lauya ba ne ba, ni injiniyarin dai. In samu mutanen da ya kamata a ce a ba su wanda suka san law. Kuma malam, ka duba ga wanda ya rubuta wannan abu ne na fa, dokta ne fa.
Abdullahi Aliyu.
Eh, so kaga shi sai ya zauna a matsayin shi na babban lauya, kuma wanda aka sananne a Katsina, ya zauna ya rubuta. Shi kan shi ya san inda ya san cewa maganan nan da ake na kawo mishi akwai maganan wani abu a ciki, zai rubuta man takardar da ne. To kuma bayan ya rubuta, ya ƙoƙari sai da je kan tebul din gwamna a matsayin shi na gwamnan Katsina mai adalci, ya duba wannan abun da aka yi, kuma ya ba shi shawara, ya ce yana so a taimaka a yi a duba wannan abu. Eh, a bincika, eh, a bincika. Bincike kuma muka ce ai malam, ba wai mun ce gaba ɗaya kama su aka kashe su ba. Kuma mun san cewa mahaifin ba zai dawo ba. Babu wanda ya isa kankare mana abin da muke ji a cikin zukatanmu, saboda malam, ba abin da ya fi zafi wallahi. Duk yanda ake baka labarin wani abu, in bai faru da kai ba, ba za ka taɓa sanin yanda yake ba. Wallahi Alhaji, wallahi rabon da muka yi da Alhaji ko malam, wallahi in ban da imani, wallahi malam zai iya kashe mutum ne ba. To amma abu ne wanda in kai kanka kai mawa.
Ka yi karatu, ka samu tarbiyya.
Eh. Ba yanda za a yi.
Sa ka bi matakai a gwamnatance wanda ya kamata ka bi don gwamnati ce wani
Don gwamnati ce wani abu. Kuma duk mutumin da ya bi wannan matakin da na bi, wannan shine zai tabbatar ma da cewa mutum ba yana sai ya ɗauki wani mataki da kanshi ba ne ba. Gwamnati ce ita ta yi.
Yanzu Malam Nura, mai saƙonka na ƙarshe dangane da
Eh, saƙona na ƙarshe ga al'umma shine duka mu ji tsoron Allah malam, mu san cewa duka mu za mu mutu, ko an ganka ko ba a ganka ba. In ka aikata abin da ba daidai ba, shi Allah yana kallon ka. Kuma duk abin da za ka yi don ka taimaka ma 'yan baya, ka yi shi. Wata idan abu ya faru da kai ko ya faru da wani ɗan uwanka a gaban ka, kar ka ji tsoron fitowa ka faɗi wannan abun ga yanda yake. Ko me za a gaya maka, kar ka ji tsoro, ka fito ka faɗa tsakaninka da Allah, ko da za ka rasa rayuwanka. Saboda ta haka ne kawai malam za mu samu sauƙi a cikin halin da muke ciki. Amma a dinga rufe-rufe da sauransu, ko kuma a yi ma abu kana jin tsoro ka ƙi, to wannan shine ƙara jakula abubuwan da sauransu. Kamar yadda na faɗa malam, ai wannan wani abu ne wanda na so a yi da ƙarshe ai, ko ba haka ba ne ba? A kira ni, a kira su, a ce dai ga abin da na faɗa a kansu, su kuma sai su faɗi nasu, ko? To amma kaga da ƙarshe da muka je gaban koyi an sanda, a cewa suka yi su ba su suka yi ba, ko?
Saboda haka shi maganan kisan ma ya tafi arabi.
Eh, kaga shi ya tafi cewa
Ko a matsayin zo an yi kisa hatta a gwamnatance ba a ma san su
Ba a san su waye suka yi kisan ba. So wallahi malam, amin malam. So alhamdulillah malam, na gode sosai. Allah ya saka da alheri, kuma Ubangiji Allah malam ya ƙara taimakon ka, ya ƙara tsare ka daga dukkan sharri. Wannan tafiya da kake ta ƙoƙari ka sanar da mutane abin da ba su sani ba, domin da yawa akwai mutane da ba su san da irin wannan abubuwan malam. Wani har ga Allah abin da yake gaya maka tsakanin shi da Allah, ana yin ƙoƙari da dan a samu sauƙi. Wasu kuma sun sani, sun sani abin da ake yi din, kawai ba ana yin tsakanin da Allah ba ne ba, kuma za a taɓa samun sauƙin ba, amma sun yi shiru sun ƙyale. Kuma wanda ya fito yana magana, wasu sai ga cewa kamar yana so ya kawo wani abu daban wanda ko kana goyon bayan abin ta'addanci. To wallahi ba haka ba ne ba.
Kai kisan da aka yi mahaifin ko wannan ba ta'addanci.
Wannan ba ta'addanci ba ne ba, an yi shi daidai, abin da ya kamata a yi shi aka yi su a wajen su kenan.
Allah ya samu dace.
Amin wallahi malam, nagode malam, nagode sosai, Allah saka da alheri.
Yan uwa, gaskiya Malam Nura ya ja dare, kuma gashi ba mu fara da wuri ba. So ina ganin abin da Larabawa ke cewa wai al-isharatu takfil labib, ishara ma kaɗai in an yi, in kana da hankali tana isar fahimtar ka, isar ka. Na farko, maganan mahaifinsa da ya magana an kashe yana da shekara 84 a duniya, dattijo tsoho. Sannan da aka tashi kashewa, aka haɗa da 'ya'yansa guda uku aka kashe, kuma ga duk dalilai cewa da aka tashi an ɗibi mashinan su an abin nan. Sannan na biyu, ya bi matakan da ya kamata ya bi. Ku fahimci wani abu, irin matakan da ya bi an kashe mai mahaifi, ba fa kowane Bafulatani ba ne ke da karatu da juriya da haƙurin da in an mai abu irin wannan zai bi matakan da ya kamata ya bi. Wanda tare da ya bi matakan da ya kamata bi, daga ƙarshe sai ku duba ku gani, shin abin da gwamnati ita kuma a janibinta ya kamata ta yi shi ta yi?
Abu na uku, wato ya yi maganin cewa 'yan banga a Malumfashi suna yawo da makamai a da rana. To sai ai maganin cewa akwai wanda gwamnati ta sa, akwai wanda ba gwamnati ba ce ta sa, amma wanda gwamnatin ma ta yadda ba ita ta sa su ba, amma ba ta iya ɗaukan mataki in sun yi abu, ga kuma ga wanda ita ta sa su. Sannan abu na ainihin wato huɗu, ka yi maganin cewa bayan mahaifinku ga hanyar da aka kashe shi, sannan kuna cikin wannan raɗaɗin aka zo aka kidnapping ɗin kishiyar mahaifiyarku, amaryarsa, su wa'incan 'yan bindiga, sannan kuma shi ma kansa an taɓa yi. A nan gurin ina kira zuwa ga 'yan bindigan da ke daji, ku ji tsoron Allah. Lokaci yayi da ya kamata ku tuba. Ku duba ku gani, wannan bawan Allah, irin abin da kuke yi ne a cikin a daji. Na farko, 'yan uwanku da ke cikin gari Fulani, 'yan uwanmu su cutu da ku, sannan a cutar da su kuma saboda ku. Wannan zan samu lokaci na musamman zan yi kira zuwa gare ku, ya kamata ku ji tsoron Allah. Lokaci ya yi da ya kamata wannan abin ku bar shi, ku tuba, ku koma zuwa ga Allah. Sannan abin da ya bani mamaki shine lokacin da kake bibiyar haƙƙin mahaifinka, wasu ya zamanto kai ɗin ma kanka barazana ake maka wajen cewa kenan ku fahimci ta ɓannar da ta kai ga a kashe maka wani ma ka bibi don me aka kashe shi ba bisa ga haƙƙin ya cancanci kisa ma, kai ma hukuncin ka kisa ne. To don girman Allah jama'a, ku faɗa ma kanku gaskiya, mu daina yaudarar kanmu. Idan yanzu shi irin wannan an ya bi wannan matakin, kowa ne in aka mai zai iya haƙuri ya bi wannan matakin? Ba kowa ba ne. So shi ne maganar da muke faɗa muku, ku fahimci wani abu. Yanzu ka in ba dan da na faɗa na ce 85 cikin wanda suka ɗauki makaman nan, Malam Nura, irin wannan abin shine abin da ya same su. Wanda dama ɓata garin asali a binciken da muka yi ba su wuce 15 cikin 100 ba. So in za a tashi a yi abin da ya kamata, wannan kisan da ake a wancan ɓangaren irin wannan na ba gaira babu dalili a dakatar da shi, to ɗaya ne daga cikin hanyar da wa'ancan 'yan bindigan da suka ɗauki makamai da niyyar suna ganin kamar an yi wani plan ne na ana so a yi musu kisan ƙare dangi, a dakatar da su. Duk mutumin da bai fahimci matsalar nan a haka ba, na rantse maka da Allah, fahimta kuskure ya mata. Saboda haka lokaci ya ja gaskiya, a bari zan ba da dama mutum ɗaya ko biyu haka su kira nan ban waya don mu ji mai ra'ayin mutane. A gashi kuma an riga ma an fara ruwa, amma dai a haka za mu ainihin wato gwada mu gani. Akwai wato 080 sai 68682513. Wannan layin idan za a kira shi ta WhatsApp za a kira ne, shine layin da za a kira ta WhatsApp. Dan ba da dama duk da dare yayin mu ɗauki mutum ɗaya ko biyu. 08068682513, sai 080 090. Wannan kuma layin da za a kira shi kuma direct ne kai tsaye, 090285051 sai 48. Wayannan su ne nambobin da muna iya ba da dama mutane su kira. Dare ya ja, Malam Nura ya koro bayanai, amma da ina ganin ga duk mutumin da yake mai adalci, mai neman gaskiya, ya kamata ya fahimci daga nan hakikanin menene abin da yake ainihin wato faruwa. Saboda haka waɗannan su ne nambobin da za a iya kira ɗin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na mai magana? Mai magana?
Muhammad Baba Gombe, Muhammad Baba Gombe, malam.
To Malam Muhammad Baba Gombe, masu saurare suna jin ka.
Masha Allah, na'am malam.
Na'am. Ka saurare mutum daga
To ya malam. Eh, daga farko har ƙarshe duka ina sauraron ku duka.
To me ka fahimta dangane da wannan matsaloli da suke faruwa da mu?
Masha Allah, malam, abin da na fahimta na farko shine Kaga abin da ake magana irinsa wanda wasu ba su san irinsa ba. Kaga ɗaiɗaiku irin wa'annan abubuwan, ko da maganar da Bello Turji ya fito kwanan nan yake faɗa a irin wannan abu. Ya fito yana cewa idan ba an ɗauki matakin aka daina kashe waɗanda ake kashewa ba, ba za su masu daina ba, za su aje makamansu ba. Irin wa'annan abubuwan ba za su iya denawa ba. Sannan yanzu kaga akwai in ba irin wannan bayanin da ya fito wannan yake faɗansa ba, wasu da yawa ba su sani ba, ko da yanzu da ya fito yake maganan nan da ya yi a yanzu haka, wasu ba za su fahimci maganan ba ko da a hakan ma. Tunda a cikin malamai akwai wanda suke fitowa a hakan sai suke cewa duk inda ba Fulatani yake laifi ya shafe shi, tunda ba Fulani a can jeji suna wani laifi nasu. Wadda kaga hakan kuma zai iya bayuwa ga wadda shi ba zai iya ɗaukan action inda wannan bawan Allah ya ɗauka. Wani fa in an haka kawai ba abin da zai makami zai ɗauka.
Da gaske ne.
Ba abin da ya dangance shi da ya je ya bincike kawai, tunda an kashe masa nasa shi ma zai je ya kashe na wani ne kawai. Yanzu kaga wannan ya kai hankalinsa nesa ne, da bai kai hankalinsa nesa ba dan bangan nan wallahi sai ya bi hanyar da zai biya ya kashe su. Amma tun da Allah ya kaddara iya da ilimi na addini, iya da ilimin bokon da zai iya bin kowa ya bi shi sau da kafa, sannan ya bi haƙƙin ka, ya inda za a bi haƙƙinsa. Idan an bi masa haƙƙinsa fa lillahi alhamdu, in ba bi haƙƙinsa ba ma shi kan ya barwa Allah. Kaga irinsa ba su da yawa a cikin al'amarin da muke ciki a yanzu a duniyar mu ta yanzu. Sai dai abin da muke nema kawai Allah Ubangiji ya sauƙaƙa mana abu, ya kawo mana sauƙi a duk inda muke, ya sauƙaƙa mana, ya sauƙaƙa mana, shine kawai mai sauƙaƙa mana halin da muke.
To shine.
Allah kuma ya saka maka da Allah kuma ya saka maka da alheri malam. Allah ya fifita ka kan makiyanka, Allah ya taimake ka malam.
To amin, amin, amin. To muna godiya, muna godiya dan uwa, Allah ya saka da alkhairi. To wancan layin dai na WhatsApp da na faɗa kusan shine layin da muka ajiye. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Alam, barka da dare.
Mai magana?
Kana tare da Basiru da Gangare a karamar kuma Ikara.
To Malam Basiru ya Ikara?
Alhamdulillah malam.
Na masu saurare na jinka.
Malam, na ji jawabin wannan ba Allah kuma na tausaya mai, Ubangiji Allah ya bashi mafita.
Amin, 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 amin.
Kuma kirana daga ɓangaren mahukunta, su ma ya kamata a tsaya a yi abin da ya kamata. A jajirce wajen fito da gaskiya, a bawa mai gaskiya gaskiya shi. Wannan shi da taimakawa wannan matsaloli da suke faruwa a dakatar da su. Domin duk lokacin da mutum yake da gaskiya ya zamanta kuma ana ƙoƙarin hana shi gaskiya shi. To wannan kama Allah hakika yakan tunzura ya rasa shi amma zai yi. Daga abu naka ne kana da gaskiya a kai kuma a zo ana nema a riƙa cusa ma abin da ba shi ba ne, ya tafi gaba ɗaya abin babu da.
Gaskiya ne.
Da su taimaka su duba waɗannan matsaloli, a tsaya a magance abubuwan da ya kamata. Abin fa ya wuce duk inda ake tunani.
Wallahi gaskiya ne.
Saboda tsakani ga Allah al'umma tana cikin wani yanayi. Su koma su yi kamar yadda ka yi malam, su ji tsoron Allah, su yi haƙuri. Ɗan uwanmu ne, ba yadda za mu yi da su, da mu da su duk ɗaya ne. Su yi haƙuri a zo a haɗu a tare a yi rayuwa mai daɗi. Me amfanin irin wannan rayuwa? Gaba ɗayanta da mu da su duk ba ma jin daɗin ta.
Gaskiya ne.
Ina fatan Ubangiji Allah ya kawo mana mafita.
Mu gama da duniya lafiya dan uwa. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na Malam Aliyu Muhammad, mutane suna jinka.
Farko dai yana miƙa ta'aziyya ta ga shi dan uwa, Allah ya ji kan mahaifi ne da kuma uwa ne. Allah ya sa sun huta. Amma ni ina ganin gaskiya zancen karatu ko ilimi gaskiya ba yi. Kawai dai haka Allah ya kaddaro, kawai shi ya haƙuri. Amma in a Najeriya ni ne kuwa karatu, wala ba zan iya ido biyu da wanda ya kashe ubana ba kana. Ba za ta ba. Wala ba wanda zai jera min wanda ya kashe mahaifina, kuma na tabbatar da shi ya kashe shi. Kuma ina neman haƙƙi na kuma ana ƙaryata ni, sannan kuma a ce wai in bi wai wani nazari da ni na karatu ya sa in iya control in tamfata a daidai lokacin da gaho wanda ni gani shi ya kashe mahaifina. Kuma daga nan mutane za su gane cewa shi kashe-kashe a Najeriya kamar ma buƙata aka a ci gaba da shi. Saboda idan ba buƙata ake a ci gaba da shi ba, yanzu wanda ya kashe mutum bisa ga gwamnati ta ce bata sa shi aiki ba, ya riƙa bindiga, ya mallaki bindiga, ya zo ya kamo mutumin da ya hishi daraja a cikin al'umma, mutum da jagoran wata al'umma ce. Ko a zamanin jahiliya jagoran wata al'umma dole ana jin tsoro abin zai faru shi, saboda al'umma ce tana iya ta ca.
Wurin neman jini ne. To sai aka zo aka ce kuma daidai lokacin da fitintunu sun dami mutane, jagoran wata al'umma, sai wasu mutane da gwamnati ba su sa su aiki ba suka mallaki makamai, suka ɗauko wannan jagoran a bainar jama'a inda titi, daidai lokacin da wasu ma za su iya su wuce, lokacin za a zata da mai da hukunci, a sa bindiga bayan bai, a yi ma mutum halbi close range, a watse mai ciki, a ce an zartar da mai da hukuncin kisa. Kuma gwamnati ga wannan wata gani ya yi kisa, shi ba ta ma iya hukunta shi ba. Yaushe in ba da ikancin mu ba, yaushe muke zaton cewa gwamnati za ta iya zuwa daji ta kamo wanda ka kisa mutane?
Wallahi da gaske ne.
In dai wanda ya yi gashi an gani kirkiri ya yi laifi, kuma gwamnati ta ce ba ta sa shi aiki ba, kuma kisan nan a gwamnatance haramun ne, kuma gwamnatin nan ta yi kirarin cewa za ta yi tsaye ta kare jinin al'umma. To ga wanda sun yi, an kamo su, an kai su gaban jami'an tsaro, kuma ana neman a ba su kariya. Wanda a innocent ana so a aza mai laifi, mai laifi ana so a mai shi awon kake. Daga nan ma in mutane na da nazari a za su fahimci cewa in dai za mu zanna a haka, to sai dai mu ci gaba da haka kawai, wanda duk kwana ne sun a kare ya mutu. Ba abin da aka kira hamu rikicin kabilanci ba wai ba Fulatani ya zagi Bahaushe ba shi a rikicin kabilancin da aka magana ba, don da yawa mutane ba su ma fahimci abin da a rikicin kabilancin ba. Irin wannan kisan da wani jinsi za su zo su kama dan wani jinsi, Bahaushen da yana jin kyamar Bafulatani ya zo ya kama shi kawai don zargin wani abu, ko kuma don ya kyamace shi, ko don kyashin ganin cewa ya mallaki wani abu da yana jin zagi, ya zo ya kama shi ya zartar da mai da hukuncin kisa, ko ya ɗarme shi, ko ya ƙwace mai dukiya. Wannan shi asalin abin da muke kira rikicin kabilancin da taso muna. Ba wai jiran mai jiran sai ya ji inda Bahaushe ka zagin Fulani ko kuma Fulani ka zagin Bahaushe. Asali wannan da baya ana yi, Bahaushe yana zagin Bahaushe dan uwa ne. Kuma jami'an tsaro mu su ji tsoron Allah, ba sabon abu ba ne a kama mutum. Ni dai ba bandit ba, hatsari aka yi, mace tana jan mota tana waya ta take kanin babanmu ya rasu a daidai inda ya rasu. Kamin mu kai shi makabarta, wallahi mun kai ta police station aka kulle. Kamin mu kai shi makabarta an sako ta. Mun ka ji labari an sako ta. Daga nan mun ka tashi mun ka tai mun ka kai kara, an ka kama ta aka kai ta kotu. Kamin mu gama zaman kwana 3 an sako ta. Karshe mun ka ce to za mu ɗauki mataki, sai aka kira mu. Babban ɗan sandan jiha ya kira mu, shi kwamishina ya ce mana da laihin da ɗan sanda ya yi da laihin da kotu ta yi duk shi ya yi mu yayi mai. Najeriya ƙasa ce wadda kusan duk wanda zai iya buɗe ciki ne wani gaskiya muna fama da irin waɗannan abubuwan suna damun mu.
Da gaske ne gaskiya.
Amma babban abin shine yanzu gwamnoni su ji tsoron Allah, ba ka hito ka yi gajeren bidiyo ba kana wani cara kana kiran cewa shirye kake ka kare jinin al'umma kaza kaza kaza, ba shi aiki ba. Aiki shine adalci. Yanzu ga bawan Allah nan ba wani karatu wala da ya control in ya malam. Ni abin da dai ne aje kawai haka Allah ya kaddaro shi, Allah ya kaddari kawai zai iya shiga daki guda tare da wasu kashe mahaifi ne ya kalle su, yana jiran gwamnati ta yi wani abu kuma bata yi ba. In ya ga yana ibada su da Allah a zo gobe kiyama ya basu. Amma ni wallahi duk matakin da mutum ka iya ɗauka, ni dai ban cikin mutanen da zan iya kallon wanda ya kashe mahaifi na in hankuri, wala ba na cikin su. Kisa dai na zalunci wala ba na ciki. Amma ina mai ta'aziyya ga abin da ya faru da shi, kuma ina roƙo Allah shi ba shi haƙuri. Abin da ka damuwa ta cikin rai na zahi da raɗaɗi da abin da na tabbatar da yana iya haifar mai da wani ciwo hatta a zuciya te, Allah ya ɗauke mai abin nan, Allah ya ba shi cikakken lafiya da rungume sauran 'yan uwa ne. Su kuma masu yin irin wannan zalunci su sani kul ba daɗe wala za a mutu. Da tabbas ba dukkanin 'yan sa kai ba 'yan ta'adda, akwai 'yan sa kai masu kirki masu mutunci waɗanda kana ganin su kasan aikin sun ka zo yi don su kare al'ummar su. Akwai kuma waɗanda dama in dai siyasa ka ɗauka aiki a Najeriya, tun mu waƙa mu adalci, wala ba inda siyasa za ta ɗauki aiki a Najeriya ba harkar siyasa ba shiga ba. Ita kuma siyasa dama ɗan siyasa ya yi amfani da area ba wurin kamfe, sun dame shi, sun addabe shi, malam bai da abin da zai iya ciyar da su. A ba su yau da rana, da safe a ba su da rana su zo, da rana a ba su da dare su zo. Sun hana mai shakat, ya kirkiri wani aiki ya ɗibe su yasa. Dama mutane ne waɗanda ba su raga na gida balle na daji. An zo an ba su makamai an ce su ce su yi aikin sa kai, me rage gare su ille kawai su yi amfani da makaman su wurin biɗar dukiya. So masu kirkin cikin su ya kamata gwamnati ta riƙe ta yi aiki da su. Marasa kirkin cikin su in ma gwamnati ba ta yi musu hukunci to ta sallame su ta anshi makamin da aka hannun su, saboda abin da ya takaita kai ya ci gaba da tafiya har ya kai lokacin da al'umma za su wa kansu hukuncin cewa kawai yadda dan bandit yake haka shi ma aikin sa kai yake. Kuma daga nan za mu fahimci cewa state police da gwamnoni ka bida ba yadda za a yi a amince mu gwamnoni su kawo state police su yi adalci, saboda ba jinin al'umma a gaban su ba. Kullum ya za a yi su dawoma akan mulki. In gwamna ya gama shekara 8 ya ɗauko wani kane ne ko suruki ne ko aboki ne ko wani yaro ne ya ɗora akan mulki, inda ya yi ɓanna wannan yaro ya ruhe mai, shi kuma ya wuce sanata. Haka za su riƙa jujjuya jiha shi a gurin su.
Muna addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu, amma dai gaskiya abin nan yana da zahin da mutum duk yadda ma mutum so ya huɗu abin a cikin rai wala malam ba zai iya ba. In na ci gaba da magana zan iya sakin maganar da watakila za a ce na shi kenan ya zuga shi. Allah ya sa mu dace.
To amin, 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 amin. Wallahi gaskiya da gaske ne.
Mutane da yawa sun gaya wannan magana ai.
Abinda Malam Aliyu ya faɗa abin yana da sosare. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam, Malam Shamsu.
Akar makalla, ana kan program.
Eh, muna kan program da muke tattaunawa da ɗan uwa dangane da abin da ke faruwa akan waɗannan matsaloli na rikice-rikicen nan da dalilan da suke buɗe waɗannan rigingimu.
Na'am, to akar makalla, da farko dai ina addu'a Alhaji Allah ya ji kanshi.
Amin, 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 amin.
Sannan wannan mutumin an masa zalunci, zalunci na ƙololuwa wanda ni dai ban taɓa na bai zaluncin da aka yi. Makalla, daga wajena ne ko daga
A kakka da mu ci gaba, eh, ci gaba.
Tun kunne na ake, akar makalla, ban taɓa jin wani zalunci da aka yi wa bil'adama ba irin zaluncin da aka yi ma wannan mutumin.
Wala Malam Shamsu, ana yin fiye da haka. Mu mun sani kuma muna da dalilan.
To, akar makallahu, a ƙarƙashin wannan abin da na sani shine wallahi kaso 99 na bayan Allah duka da suke duniya, 99 ko kuma mu ce akalla kaso 90, karin ce da tara yayi yawa. Duk wanda aka yi masa wannan abin da aka yi ma wannan bawan Allah, babu matakin da ya fi kusa ya ɗauka kawai shine shi musu Bello Turji ya zama mutum wanda ko da ya zama shi kawai damuwar shi ya zo ya rama wannan abin da aka masa ne, ko da ba zai ci kowa ba daga nan ya fita shikenan, kuma wani in ya shiga shikenan har abada ya zama wa jama'a masifa. A ƙarƙashin wannan, akar makallahu, shawarar da nake badawa shine duk bayan na san kuna faɗa wa gwamnati za su iya ji wani lokaci in sun so su ki. To shawarar da nake ba ma shi wannan dan uwa da kai, akar makallahu, akwai su Dr. Bulama Bukarti da su Nasiru Zango, akwai shirin su da suke yi da su fashin baki. Tun da zaluntar shi aka yi kuma ana neman yaya za a yi duniya ta san an zalunce shi, kuma ana kira ma duk wanda zai iya taimakon shi ya zo ya taimaka don wannan zaluncin, kamar yadda Annabi ya ce unsurul akaka zaliman aw mazaluman. To wannan ta ya za mu yi mu haɗu taimake shi gaba ɗaya? Tun yanda za mu yi kai tsaye ni a matsayina na Shamsu, to ya kamata ya bayan akar makallahu kayi mun ji kuma mun san an zalunce shi, to akwai buƙatar ya je shirin fashin baki na su Bulama Bukarti domin duniya ta ƙara sanin irin zaluncin da aka masa. Ya rage nasu ko su ɗau mataki ko kar su ɗauka, amma dai abin da nake hararwa shi ne a cikin bala'i da sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi. Tun da an yi wa yaran shi wanda aka yi wa kaso 90 na mutane bindiga su ɗauka su koma jeji.
Da gaske ne.
Kaso 90.
To shine abin da muke faɗa, muke cewa idan ba a fahimci matsalan nan ba, ta 'yan bindigan nan sun kasu biyu. To kuma ire-iren shi waɗanda provoking ɗinsu aka yi a cikin wanda suka ɗauki makaman nan fa su ne kaso 85 cikin 100 fa. To wa'annan nau'in su ne waɗanda yau in ka kashe mutum biyar, gobe 10 za su tashi. So da su ba su ɗauka cewa abin da suka ɗauka an musu wani abin da ya zama wajibi sai sun rama, sannan an dun faro al'ummarsu ana so a ƙarar da ita, dole su kare al'ummarsu daga kisan ƙare dangi da ake mata. Eh.
Kai.
Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace.
Akar makalla, kusan magana ta na ƙarshe shine ban gane girman hatsarin rikicin da yake tunkaro mu a arewa ba sai yau. Wato bala'in kamar an buɗe ƙofar shi ne za a fara shiga ne ma wallahi ba shiga ba.
Yauwa, to ka kun fahimci dalilan da ya sa muka ɗauki lokaci muna ta kira. To based on yanzu wannan ƙarƙashin wannan yanzu ake so a kunno mana wutar rigima ta ƙabilanci tsakanin Bafulatani da Bahaushe.
Wallahi malam, ko ni ban fahimce ka ba tsawon lokacin da ka ɗauka kana kira, a raina bana jin daɗi ɗaya. Duk lokacin da aka tashi za ka yi bayanin kawai a yi sulhu, a yi sulhu, sai in ce To su Bello Turji na ai ba solo suke nema ba, amma menene yau da na gano wannan maganar, to domin wannan jijiyar ce, idan aka samu maslahan ire-iren wannan matsalar to an tumɓuke jijiyar. Amma tun da ba a ɗauko hanyar ba, gwamna za a iya gaya masa ya kasa ɗaukan mataki, to wallahi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da akwai yadda zan iya ɗauke duka dangina a Najeriya, wallahi ta ishe ni, wallahi fita zan yi. Inna lillahi, Allah dai ya kyauta. Assalamu alaikum.
Allah ya mu dace. Kamar na ga wani ɗan ƙwaya kira ta nan, bari Malam Nura, da dare ya yi. Eh, saboda haka yanzu gashi an ɗan fara yayyafi a nan. So bari in ga. Assalamu alaikum Malam Albayan, kana tare da mu ne?
Eh, ina tare da ku malam, tun da aka fara har zuwa yanzu.
To na masu saurare suna jinka.
Maka na koka da ɗan uwa ya gabatar da ta'aziyya, wannan mabi muna mutu ta'aziyya, Allah madaukakin sarki ya ba shi haƙuri.
Amin, amin, amin.
Allah kuma ya ji kan mahaifinsa da ƴan uwansa da ya rasa.
Amin, amin, amin.
Wallahi akramaka Allah, hankalina ya tashi yadda baka tuni. Wato ban ɗauka kaina mutum da zai iya yin abin da ba na jarumta, wato ainihin haƙuri na ido biyu. Ka tuna wata magana da ya faɗa, sai da hankali na ya tashi malam.
Malam Malam Ahmad Usman, kaɗan riƙe wayan Malam Albayani ya gama.
Wato ran da ya je gurin kwamandan
Eh, ina ji.
Wato ran da ya je gurin kwamandan 'yan banga, 'yan sa kai, sai ya ce wato ainihin yana jin muryar kwamanda, sai ya tuna muryar wanda yana waya da isa kashe Alhaji. Kuma wai haka ya tabbatar da shi ne, amma ya iya mallakar zuciyarsa, bai nuna mai wata damuwa ba, har ya ci gaba da tattaunawa da shi. Wallahi malam dai kuɗi kuɗi dan billahi la ilaha illa huwa, sai dai in fito da gurin daga gurin nan ba shi, ko in fito ba ni ba shi. Amma na ga jarumtar shi, kuma ya sa mai da alkhairi, kuma wannan haƙurin da yi Allah ya sa ya zama sanadiyar sa ɗaukakar shi Alhaji a gidan aljanna.
Amin, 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 amin.
Sannan na biyu, wallahi malam, waɗannan matsaloli sai ya kai kware da gaske. To amma alhamdulillahi, irin waɗannan bayan Allah kaga sun kai hankali nesa. Don wallahi malam, a nan ma muna zaune da wasu a gurare, za a ga matsi da suka shiga na rayuwa kawai yana sa su ɗau makami, matsi yunwa kawai. Lalle a ce mutum ya rasa mahaifi, ya rasa yan uwa, kuma ana bi bayan shi da sharri irin wannan. Ire-iren wannan bawan bayan Allah, muna roƙon Allah ya ƙara kare su, kuma muna kira don Allah da duk wanda ya bi wannan shirin, da duk wanda yake da damar da zai iya taimaka ma wannan bawan Allah wajen ya samu haƙƙinsa tun daga kan addu'a da kuma hanyoyi. Don Allah muna roƙon ƴan uwa a yi iyayi wajen a tabbatar da haƙƙin bawan Allah nan ya fito. Malam, kai kuma Allah ya ƙara tabbatar da kai akan wannan aiki da kake yi. Mu kanmu ana ƙara mana wato ainihin fito mana da abubuwa ƙwarara. Wannan muna fahimtar yadda haka suke a da ba haka suke ba. Muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah kuma ya ƙara wato ainihin dafawa.
Amin.
Dare yayi, muna muku fatan alkhairi a
Zan ɗauki layi na ƙarshe, shine wannan ɗan uwa da na tsayar da shi, Malam Ahmad Usman, kuma na ga daga waje yake ne, saboda nan ɗin dare ya kuma gashi ana ɗan ruwa. Malam Ahmad Usman, ‘'yan uwa na jinka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam. Barka da wuni.
Na ana jinka.
To barka da himma da Allah ya saka da alheri, Allah ya taimaka.
Amin, amin. Kamar sai ka ɗan ƙara ɗaga muryarka.
Eh, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka, kuma ina isar da ta'aziyya ta zuwa da wannan bawan Allah, Allah ya ji kan musulmi, Allah ya sa kwanciya huta ce.
Amin, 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 amin. To shikenan.
Allah ya ƙara mishi haƙuri, kuma muna isar da sa'an gusan mu da kuma na isa. Allah ya saka da alkhairi, shi dai ne ce bari mu zo mu yi mishi ta'aziyya. Allah ya ƙara mishi haƙuri, Allah ya sa aljanna ce makunci.
To amin, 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 amin. To shikenan. Dala ƴan uwana, ga wani yana kira ta nan, a yi haƙuri, dare ya yi, gashi an fara ruwa a nan, gashi Malam Nura ga wanda suka ɗauki shirin. So a yi haƙuri da Allah, za mu abin nan a ba mamaki za mu sa lokaci da zai zama tsayayye, walakila rana kaza da rana kaza, don yin wannan ire-iren shirin tare da buɗe layukan waya.
Ga dukkan mutumin da yake da ƙalubale gare mu akan abin da muke kira akan shi, to mun ba da dama, sawa'un ko malami ne ko ɗan siyasa ne ko ɗan waye shi, ga mu gashi ya zo ya kira, duniya tana ji. Amma dai wannan abin da aka ɗauko na yin hukunci ga wata jama'a a ce tana da alaƙa da laifi saboda wani ya yi laifi, tsakani da Allah ba a taɓa samun shi amma wata al'umma irin wannan hukuncin ba a Najeriya sai al'ummar Fulani. Wannan shine zaluncin da muke kuka da shi ana yi. Wani ɗan son zuciya, wani kuma bai gane ba ne, amma suna fahimta sai ya ɗauka cewa kaman wai kana goya ma ta'addanci baya ne. Allah ta'ala ya sa mu dace. Yan uwa, Malam Nura, muna godiya. Allah ya ji kan mahaifinka, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya ƙara maka haƙuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mun gode, Allah saka da.